Ta gida ne, to ba ta da baka ganin girman, aka ji abin nan bai ma ba, yan uwanka abin bai masu ba. Da an ce wannan yarinyan ba ta da uba, shi abu ya lalace. In kuma ka yadda ka haihu da ita, to fa haka za a aibanta 'ya'yan su kuma. Shi waɗannan 'ya'ya da an ga wani abu wanda yake bai daidai ba, a ce dama ai adina, ai dama barewa ta yi gudu ɗan ta rarrafe. Haka za a yi ta faɗin wannan abun, ba za ka iya cire shi ba, ba da za ka yi da shi. Ina maimaita mana maganan nan don mu riƙa gane mahimmancin irin waɗannan abubuwan nan. Don haka kakka yadda ka zama kai ne sanadiyan da za ka sa wani cikin baƙin ciki na har abada. Na taɓa gaya maku a nan wurin, mun yi maganan nan wata rana, wani bawan Allah ya ce akwai a unguwarsu wanda wani shi an saba da shi, ga ilimin, ga karantarwa, yana karantar da mutane, ga ƙoƙari, amma da aka zo wajen nasabarsa aka gano akwai wannan fentin da aka yi masa. Aka zo aka gaya masa kuma aka ce gaskiya liman, mun riga mun gano, mun ji ga abin da yake faruwa. Ya ce gaskiya haka ne. Ce to gaskiya yanzu an janye ka daga limancin nan, sai kai haƙuri. Ya ce haka ba komi, an riga an ja masa. Idan yana zaune a masallacin lokacin sallah ya yi, wanda ba su san abin da ya faru ba su ta ce malam bismillah mana a ta da sallah lokacin sallah. Ya ce a ba su san me ya faru ba. Idan ya fita daga unguwar ya je kusa da su ya yi sallah a wurin, mutane suka gani su ce malam kwana biyu muna ganin kana zuwa masallacin mu kana sallah, lafiya? Kana liman shekara da shekaru a can, sai muga ka zo sallah nan. Wani bayani zai masu? Ba a yi masa banna ba, ba tozarta shi ba, wa ya ja mai? To saboda haka kullum waɗannan abubuwan su ake so a tsaya a kalla kuma a tsare su. Da muka yi maganan nan ba wanda hankalin shi bai tashi ba, saboda Ibnul Qayyim da ya kai ya kawo aka yi magana, wasu malaman suka ja ya ja. Kun san dai shi zai fada fada kuma shi zai warware abin shi da kanshi. Ya yi magana ya ce kai, wannan magana fa muninta ta kai muni. Ya ce idan an ce ga hadithi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, ya ambaci wani mutum, ya ce Allah inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, Allah mai tsarki ne baya karɓan komi sai mai tsarki. Aka ci gaba da magana, ya ce summa zakara rajulan, sannan ya ambaci wani mutum yutilu safar, yana tsawaita tafiya, ash'atha agbara, yayi budu-budu yayi kura, amma ya mudu ya dai yana daga hannuwansa sama yana cewa ya Rab, ya Rab, yana kiran Allah. Ya ce amma mat'amuhu haramun, abincin shi haram ne, wa mashrabuhu haram, abin shansa haram ne, wa malbasuhu haram, tufafinsa haram ne, wa ghudhiya bil haram, sannan an ciyar da shi da haram. Ya ce fa anna yustajabu li hadha, ha akwai mamaki, yaya ma za a yi a an san ma wannan wani abu? To ku auna. Ibn al-Qayyim da ya kawo wannan maganan sai ya ce to kun ga wannan cewa kai abincinsa, abun shansa, tufafinsa an ciyar da shi da haram, yaya to wanda asalin ruwan halittar sama da haram aka yi shi? Ku auna maganan nan. Saboda haka ya ce saboda haka kaga wannan dai masifa ce. Ce saboda haka shi ko ya yi kirki ma zai zo ya bata aikin kafin ya gama. Ya ce ƙarshe kuma ya ce ko kuma ba al'amarin shi ta hata mashi'atillahi tabaraka wa ta'ala, ya fi sauƙi ma a rufe asiri a ƙyale shi, amma ta hata mashi'atillahi. Amma da ni da kai yanzu kowa yana kyaman mu'amalan nan da mai wannan sifa in ya gane. Abin da yasa nake maku wannan maganan saboda duk ku gane haka sifofin annabawa suke. Babu wani annabi da yake goyon bayan ɓanna. Abin da suka zo sun zo ne su gyara. Zaka ga Annabi Hud yana kiran mutanen sai na mutane na, ina maku nasiha ne, ina gyara maku abin da zai sa ku gyaru, ina shiryar da ku hanya mai kyau saboda ku zama mutanen kirki. Da haka irin waɗannan shine nan Annabi Musa alaihi salatu wassalam yake barrantar da kanshi daga wurin Allah cewa Allah kayi man nema, kuma yanzu abin da nake so ya Allah, ya ce rabbi bima an'amta alayya, ya Allah saboda abin da kai man ni'imomi na. Nan na gaya muku cewa in kana kallon wannan ni'imomin, abubuwan da Allah ya yi mana ko yake mana, da ya yi mana da yake mana yanzu, yake muke fatan ai mana nan gaba, mutum zai ji yana son Allah tabaraka wa ta'ala ta hanyar kallon kyaututtukansa. Nan har sai da muka yi wani littafi da muka karanta Ar-Rida, aka yi magana cewa mutum yana kallon yadda Allah ke kwararo mai ni'imomi, Abubuwan da muke ci, abubuwan da muke sha, abin da muke amfani da su lokacin damina, lokacin rani, lokacin kaza, lokacin kaza, iska da muke shaƙa, abubuwa duk na yi waɗannan maganganun, mun yi su ran nan. Guda ɗaya aka riƙe ma shi, ba kuɗi kake biya ba, ba abin nan ba ne, amma ana riƙe shi daga nan zaka koma kana cewa saboda me za a yi ma haka, Allah ya Allah, kaza kaza kaza. Na gaya maku ran nan wani daga wata jiha da muka yi wannan karatun ya tuno ya ce wallahi da aka jarrabe shi kwanaki ya yi rashin lafiya, ya yi wata 3 baya jin ɗanɗano a baki, baya jin ƙamshi, baya jin wari. Ya ce irin masifar da ya gani ya shiga cikin wannan halin ba ƙaramin abu ba ne. To yaya in an haɗa abin da ya fi haka, ya da lumfashi ne ma. Saboda haka Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce rabbi bima an'amta alayya, saboda abin da kai man, fallan akuna zahiran lil mujrimin. Ya ce har abada ba zan ƙara zama mai goyon bayan mai laifi ba. Don haka ba kun ga ba a goyon mai laifi. To kuma faɗin wannan maganan da ya yi nan ma aka ƙara samun wata matsala. Domin an ce a nan wurin kamar yadda za ku gani a cikin sharhi, da ya ce fallan akuna zahiran lil mujrimin, aka ce bai ce insha Allahu ba. Saboda haka sai masifa ta ƙara dawowa, yau ya faɗi magana, gobe sai ga wata. Da kuma wannan za ku gane maganar da muke maku magana, ba masifar da muke shiga ciki irin da mu kanmu ɗaiɗaikunmu da muke yin abubuwa ba mu ca insha Allah, da kuma shugabanninmu su ma da suke ganin suna da wata dama, ko suke tsammanin akwai daman, ko suke tsammanin suna da wata basira ko ta gogewa da suke da ita, ko ma menene suke tunani, da ba sa cewa insha Allah. Saboda haka wannan babban kuskure ne, muna maimaita wannan maganan, faɗin wata magana a matsayinka na ɗan adam wanda za ka yi wani abu mustaqbal ko yanzu an jima ne, kai wallahi ko da ka tashi kashe fitilar nan ne a ce kashe ta, ka ce zan kashe ta yanzu, to ka ce insha Allah. In ba yi sa'a ba ka je ka kasa kashe ta, ko ka je ta kashe ka kai, domin kana iya taɓa ta ta tafke ka, a rasa ta yadda aka yi ta tafke ka. Amrun mumkin. Babu wani abu da za ka yi fil mustaqbal wanda nan gaba kake so ka aikata shi ko cikin minti ɗaya ne da ya kamata ka ce ka ji kana da garantin za ka aikata shi har ka ki cewa insha Allah. Muna maimaita wannan maganar ne saboda ma'aziratan ila rabbina, zama mun faɗi mun kuɓuta wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Allahumma fashhad. Muna gaya muku kuma muna faɗi duk inda muke iya kaiwa mun faɗi mu ya kan mu kenan. Muran nan na baku misali nan wajen abu guda biyar, ga ƙari nan yanzu za ku gani kuma cikin sharhin. Aka yi mana maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku kalli matsayin manzon Allah, ba sai mun maimaita ba tunda abu ne kullum muna ta ji. Amma saboda ma tukurrira takarraran da muke maganan nan, annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kai tun kafin ma bari ma mu faro daga baya. Ku duba nan mun yi magana annabi Suleiman alaihi salatu wasallam, annabi Musa ma muka yi magana annabi Musa, mutanen shi, shi nan ba nashi ba ne amma nan nashi ne. Na mutanen shi aka zo ga mutum an kashe, ana neman a gano wanda ya kashe shi. Aka ce su yanka saniya, aka yi shuru kawai, da sun ɗau saniya sun yanka da shi kenan. A da aka ce masu inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara, sai suka zo suka ce ai izgili ma yake masu, atattakhizuna huzwan qala a'udhu billahi an akuna minal jahili. Ka yanka saniya, suka ce izgili kuma za ka yi mana, miya hada a yanka saniya da wannan? Ya ce a ni ba zai yi zama cikin masu abin nan ba. Suka ce to roƙan mana Allah ubangijin kama, su ba nasu ba ma. Ka ce roƙan mana ubangijin ka ya gaya mana wace iri. Aka bayyana masu, suka ƙara ƙi, roƙan mana ubangijinka ya gaya mana kalanta. Aka zo aka ƙara bayyana masu. To suka shiga, ba dai za su ƙure shi ba. Aka ce ba su samu dama ba, sai da suka ce, da aka ƙara cewa suka ce innal baqara tashabaha alaina, sai suka ce wa inna insha Allahu lamuhtadun. Insha Allahu nan da suka ce, aka ce shi yasa aka tsaida su nan, da sun ci gaba da tambayar annabi Musa, in za su faɗi so dubu sai an ba su kalan saniya so dubun. To kuma rashin faɗin da suka yi farko su kuma da ba su faɗi ba, me ya biyo baya? Sai ya zama na saniyan da aka ce su yanka duk garin ba mai irinta, sai guda, sai wuri ɗaya. Ita kuma saniyan ba ta saidawa ba ce, ta maraya ce. Shi kuma marayan kuji yadda aka sai saniyan, da ya zo babansu ya zo mutuwa, abdun salih, aka ce wani bawa ne na kirki, yana da matarsa da ɗan shi.
Ya zo zai mutu suna ta kuka, ya ce shi dai ya basu wurin Allah. Ya ce kuma insha Allahu ba za ku wulakanta ba. Ku lura da maganan. Ce insha Allahu ba za ku tozarta ba. Yanzu zai mutu, saniyan nan ita kadai gare su. Ce ba komi, na ba kurin Allah, kuma in Allah ya so ba za ku tozarta ba. To bari ku gani, kun ga su dan ba sun ce insha Allahu ba, waɗannan ba su ce ba, aka wahalar da su, aka ce sai sun nemo saniya. Aka zo ba mai saniyan nan sai nan gidan, kuma ba ta sayarwa ba ce. Aka sa Annabi Musa ya sa baki, za a saida maku da saniya amma ba ta sayarwa ba ce, amma kuɗinta shine za a yanka saniyan a feɗe ta sai kun cika fata ta da zinariya, shine kuɗin saniya. Shi da aka bari da saniya ɗayan za ka ce za a cika fata ta da zinariya, insha Allahu ba ta ba su mafita ba. Su kuma da ba su ce insha Allahu ba tun farko, ba su sha wahala ba kafin su yanka, kafin su samu mafita. To kun ji illa ta ɗaya da ba su ce insha Allahu ba, shi yasa aka yi ta gaya masu kalan shanu, kuma aka zo aka faɗi wadda sai da suka ci azaba, kuɗi cikin fata na saniya zinariya, ƙaramin kuɗi ne. A lokacin Annabi Suleiman, ku dibi matsayinsa alaihi salatu wassalam, aka ce ya zo aikin jihadi, yana da mata 100, sai ya ce yau zai zagaye matan nan gaba ɗaya, saboda abin da yake so matan nan dukansu su samu ciki, saboda a samu sojoji wanda za su yaƙi fi sabilillah. Aka ce bai ce insha Allah ba, kuma ku kalli fa aikin Allah ba za yi, bai ce insha Allah ba, da aka yi zagaye matan guda 100, ba wadda ta samu ciki sai guda ɗaya. Ita ma guda ɗayan sai aka ba shi mutum rabin mutum wanda bai da ma amfani, ba ma raye ba ma rabi. Aka ɗauko shi aka jefa mai akan kujera, ka ce to ga abin da ka faɗi ka samu. Menene illa? Baka ce insha Allah ba, ya faɗi shi ya sujada, saboda ya gane rashin cewa insha Allah nan illa ce. Biyu, muka zo muka yi kissan masu gona, aka bayyana mana cewa masu gonan nan da babansu yake sadaka, yana da gona a can yake cire zakka ya raba ma mutane, ya taimaki bayin Allah da kaza, su suna ganin kaman babansu bata dukiya ke, su capitalist thinking suke da shi, kamar yadda da yawa yau mutane abin da suke kallo kenan. An ce su yi aikin alkhairi ko su yi wani abu, sai su tunanin su ɗauki kuɗin su kawai su ba a banza, saboda ba su yarda da Allah ba, ba su yarda za a mutu a tashi za a yi sakamako a lahira biya su ba, gani suke abin da suka yi da aikin banza ne. Su haka waɗannan yara suna da wannan tunani, kace su ba za su ƙara ba da wani abu na gonansu ba, hasali ma za su tafi da asusu ba su je su girbe gonan nan. Suka shirya a yi asubanci a tafi, suka tashi suka shirya tafiya, suka ce za su je su la yusrimunnaha musbihin, za su je tabbas sai sun girbe ta da asuba. Aka ce wala yastathnun, amma ba su ce insha Allahu ba. Da aka da suka je suka rasa gonan gaba ɗaya, gona ta ƙone. Menene illa? Ba su ce insha Allah ba. Gona suka tafi, suka ma fara cewa ko sun bata hanya ne ko aka ce hanyar ce dai. Dan ƙaramin su ya jawo hankalin su ya ce na gaya muku ku ambaci Allah, ku yi abin da ya cancanta, ba ku yi ba. Saboda haka gashi nan shi yasa kuka samu halin ku cikin wannan hali. Kaga wannan shine masifa. Biyu kenan ko uku? Uku. Na huɗu, sai mu dawo kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah da aka zo aka tambaye shi, aka ce mashi ga abu Yahudu suna so su kure shi, aka ce su tambaye shi abu uku, su tambaye shi kisan Ashabul Kahfi, su tambaye shi kisan Zulqarnaini, su tambaye shi game da rai. In ya gaya maku waɗannan biyun ya yi shiru a ɗaya annabi ne, dan ba wani annabin da ya taɓa bayanin rai. In ko ya gaya maku game da to ku yadda kuka ga dama da shi, ba annabi ba ne, ya yi ma Allah ƙage. Suka tambaye shi ga yaya maganan kissar rai, yaya maganan abun nan Ashabul Kahfi, yaya maganan Zulqarnain. Sai ya ce masu ku dawo gobe in gaya maku amsa. Bai ce insha Allahu ba. Saboda haka daga nan Allah ya riƙe wahayi dan a ladabtar da shi, kuma ku kalli matsayi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma sai aka riƙe wahayi ba aiko mai da sako ba sai da aka yi kwana 15. Hankalin shi ya tashi, ya rasa inda zai sa kansa, tunda mutanen da ke so su kure shi, kuma shi la yatiqu anil hawa, komai sai an gaya masa daga sama, to an kulle sama, Jibrilu bai ƙara saukowa ba, shiru, hankalin shi ya tashi babu wannan. Sannan daga ƙarshe aka aiko Jibril, aka ba shi labarin kissan Ashabul Kahfi, aka ba shi labarin kissan Zulqarnaini. Sannan daga nan sai aka yi mai kashedi, sai aka ce wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha Allah. Daga yau kada ka ƙara cewa zan aikata abu gobe sai ka ce insha Allah. In kuma ka manta, wadhkur rabbaka idza nasita. Idan kuma ka manta ne, to.
To yanzu ka tuno, ka ambaci Ubangijinka tabaraka wa ta'ala duk yayin da ka manta. Kaga in ka manta yanzu ba sai ka ƙara ba, ka ce insha Allah daga baya. Shine kadai abin da muke nema fa a yi, kuma ba dan kanmu ba, dan dukanmu. Bayan nan ya ƙara ba da ƙissa kuma Yajuju wa Majuj, ya ce su Yajuju wa Majujun nan suna bangon duniya, 'ya'yan Adam ne su ma, amma maɓannata ne, shi yasa da yawansu masu 'yan wuta ne. 'Yan wuta ma sun fi yawa a cikinsu, inda al'umman nan ne. To na ƙarshe, to Yajuju wa Majuju su ne mafi yawan 'yan wuta. Sai aka ce amma maɓannata ne, suna nan bayan duniya inda Zulƙarnaini ya katanga ya tare su, kullun suna faɗa su huda katangan nan su bullo, kullun suna sai sun yi aiki tun da safe har zuwa faɗuwar rana, sai sun burma saura kaɗan su shigo abin nan. Bai babban su ya ce ku bari gobe kawai mun dawo da sassafe ma mu ƙarasa kawai mu shiga, a bari a huta yanzu, ku zo mu tafi gobe muna dawowa da safe za mu ƙarasa. Aka ce bai ce insha Allahu ba, sa cewa insha Allahu. Saboda haka gobe suka da sai su tara abin ya koma farko, kamar yi farko su fara daga farko. Aka ce duk ranar da suka ce insha Allah gobe in sun dawo za su karasa, to kuwa za su zo su tadda abin nan yadda suka bar shi jiya, su burma da sassafe kawai su shigo duniya. Amma yanzu matsalan da sassa ba su samu nasara ba, ba su ce insha Allah ba. Nawa kenan? Biyar ko? To wannan shine na shida game da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Zai kuma ku hararo wasu ma da yawa. Annabi Yusuf ya ce mi? Ehe, to kaji shi ba, ai shi wannan ba aikin shi ba ne, wannan yayi daidai. Na Annabi Adam ya ce mi? Rubutu na me?
Da aka yi magana shi da annabi, aka gaya mishi annabi cikin annabawa dai.
Na dai gane, je ka. To ina ne bai ce insha Allah ba? Shine ai abin da muke so, dan kan mu ka abin da fa mamu da dalili.
Annabi Dawud alaihi salam.
Annabi Dawud alaihi salam shi kuma a ina?
A shi annabi Adam ɗin akan annabi Dawud da aka nuna mashi.
Ai shi wannan ba a ce insha Allah ne matsala ba, ko? Kissan an ce insha Allah ne matsala, ci akai da ya kalli dan an nuna mai duka abin da zuriya shi za ta zama, sai ya ce aka nuna mai Annabi Dawud da mulkin Annabi Dawud da za a bashi, sai ya ce wannan fa mai wannan irin mulkin shekarun shi nawa? Aka ce shekarar shi 40. Sai ce ya Allah, wannan da wannan mulki, to yaushe ma ya mi yayi a cikin shekara 40 da abun nan ba, ko shekara 60 ko 60, shekara 60 kawai zai yi da wannan abun nan din. Sai ce kai, shi ko a matsayinsa na ɗa wanda muke nuna wa mutane, shi yasa zaka ga in dai mutum Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake shi yana da iyaye da abun nan ba, ai ba su daina jin tausan shi. Ku duba Annabi Dawud, shi fa bai ma zo ba sannan, amma da baban ya ga irin shekarun da zai ga wannan mulki, amma an ba shi shekara 60 kawai, sai ya ce na ƙara mai cikin nawa, amma na ba shi 40. To kaga ba magana, ina magana insha Allah wurin cewa ya ƙara mai 40, aka ce shikenan an yadda ka ba shi 40 cikin naka, shikenan yanzu yana da 100. Shi ko Annabi Dawud ai 1000 aka ba shi, to ya ɗeban mai 40 a ciki. To shine da ya ɗeban masa 40 muka karanta nan, da lokacin ɗaukar ran shi yayi, su gaya masa ake yi, da aka yi 960 ya zo ya ce a, aka ce an zo ɗaukar rai, ya ce a, ya za a ɗauka bayan ni 1000 aka bani? Aka ce a, shi mala'ika ai bai san yadda aka yi ba. Ya koma ya gaya ma Allah ga abin da Adam alaihi salatu wassalam ya ce, ya ce saura shekarun shi 40. Aka ce ya yi mantuwa ne, abin ai kai baka san yadda aka yi ba, amma ga yadda aka yi, shi ya ba ɗan shi 40 cikin nashi na ɗebe mai abin nan ɗinsu. Saboda haka sai aka ce amma yanzu ka koma ka ce an ban mashi, an ƙara mai 40 ɗin shi ya cike 1000, sannan shi kuma ɗan shi ɗin an ban mai 40 ɗin shi kuma ya cike wannan ɗin. Amma ka gaya masu daga yau duk abin da za su yi su rubuta, shi rubutawa ne ko? Saboda haka aka ce a rubuta. To kuma wannan malamai suka ƙara fitar mana da wata latsafa wadda babu ciki, aka ce wato ya nuna Allah yana da cikakken iko kenan, in ya ga dama zai iya yin wani abu kuma ya so ya canza abin nan ɗinsa, in ya abin da bai yi alkawarin zai baka ya fasa, amma in ya ce zai ma mutum azaba, in ya ga dama sai mai rahama. Ya fito? To mu dai tsaya ma iya nan ɗin kawai mu fahimci waɗannan. In ma mutum yana da wani nashi shi ma ya ƙaro, Kowa shi ma ya je wani wuri ya magana ya gaya wa mutanen har abin ya kai inda ake so. Waɗannan na Annabi Musan shine gaban mu, shi yasa muka tuno da waɗancan sauran da aka ce. Za ku gani cikin sharhin aka ce da ya ce rabbi bima an'amta alayya, ya Allah saboda abin da kai man na kyauta na ni'imomi, falan akuna zahiran lil mujrimin, ba zan ƙara taimakon mai laifi ba. An ce da ya ce insha Allahu a nan wurin, wannan matsalar ma ta washe gari ba za ta faru ma, balle har wannan abin ya faru. Amma rashin cewa insha Allahu nan da yayi shi yasa matsalan ta maimaituwa washe gari har ta kai ga sai da ya bar garin. Ba a shiga masifa ba. Annabi Musa ma fa yana cikin ulul azumi. Abin da yasa muke faɗin wannan abin saboda ko ma wani ba zai ji ba, mu mu gane mu da kenan. Yana cikin ulul azmi, amma dalilin bai ce insha Allahu ba, gobe masifan nan ta zo, wanda wannan fitinan ita ce dalilin da ya sa da ya hijira ya bar garin nan, ya wajen shekara 10 bai garin saboda masifan gidan gwamnati da aka taba. Amma rashin cewa insha Allah shi ya kawo shi. Abun mamaki, ni ban san me yake faruwa ba. Wai shin yanzu laifi ne mutum ya kuskure ya gane kuskuren ya ce na bari? Kawai mutum ya yi ba daidai ba, a gaya mai cewa abun nan da kai ba daidai ba ne, kawai ya fito, kuma ma ba tsakanin shi da ɗan adam ba, tsakanin shi da Allah. Wane irin girma ne mutum zai yi, wane irin matsayi ne mutum zai kai har a ce yana ganin har a gaban Allah yana da wani matsayin tinƙaho da ba zai ce ya yi kuskure a gyara ba? Ya fito? Saboda haka shine nan fa asbaha fil madinati khaifan. Saboda haka sai ya wayi gari a garin nan yana jin tsoro, ba Madinan Nabawiya wancan, wannan Madinan tasu ta Fir'auna wannan lokacin. Khaifan yataraqqabu, yana taka tsantsan. Fa idha alladhi istansarahu bil amsi yastasrikhuhu, sai gashi kuma wannan da ya nemi taimakon shi jiya yanzu kuma yana ƙara ihu yana neman taimako. Qala lahu Musa, Annabi Musa ko ya kalle shi ya ce innaka lagawiyyun mubin, lalle kai mabannaci ne mai bayyanan na banna. Jiya ka nemi in taimake ka, yau ma ka ƙara tsokano wani kuma zai taimakai din ne. Amma shi da ya ji an faɗi wannan magana sai ya tunanin to yanzu fa abin kanshi zai dawo. Saboda haka sai ya sauri. Mafi yawancin mutane kuma dama in ka kalla a rayuwa, mafi yawancin wanda zai baka matsala wanda ka taimaka, in baka yi sa'a ba shi wannan shi ne zai kwakwala ma dutse wata rana. Sai dai ba za a biye masa ba, don annabi ba haka yi ba. Waɗanda suka cutar da shi a Makka, waɗanda suka yi mai abin da ba taɓa mai ba, ai afuwa ya yi masu kuma ma ya ƙara taimakon su bayan nan. Saboda haka amma mutum ya san wannan a rayuwa, ka sani kawai. Falamma an arada an yabtusha billadhi huwa aduwwun lahuma, yayin da ya nufin ya damki wannan abokin gaban nasu ya kama shi, shi kuma sai ya ɗauka shi za a kama. Qala ya Musa, sai shi wannan ɗin ya ƙara magana, aturidu an taqtulani kama qatalta nafsan bil amsi, kana so ka kashe ni ne kamar yadda ka kashe mutum jiya? Kaga shi wannan da za a damƙa shi yayi ko abun nan ne. Wasu suka ce shi yayi magana saboda labari ya riga ya yaɗu cikin gari. Wasu suka ce a wannan din ne yake ba da labari shi da aka taimaka. Wallahu alam, ala yati halin dai magana ta fito, za mu ji cikin sharhi waye maganan. In turidu illa an takuna jabbaran fil ardi, ba abin da kake so sai ka zama wani dan kama kariya a doron ƙasa, kai ma mutane abin da ka ga dama. Wa ma turidu an takuna minal muslihin, ba ka so ka zama daga cikin masu kawo gyara. Ka ko wannan magana aibi ce ga annabawa, dan ba wani annabi mai wannan manufan cewa aikin da yake so shine ya banna ko ya bata abubuwa, gyara suke yi. Waja'a rajulun min aqsal madinati yas'a, sai ga wani mutum ya taho daga can kololuwan gari yana sauri ya taho wajen Annabi Musa. Wannan an ce dan uwan dan yana da alaka da gidan gwamnati, don haka yana iya jin labarin da ke faruwa gidan gwamnati. Saboda haka da ya ji labarin ana kuskus Annabi Musa ya kashe mutum fa, kuma ma yanzu ma ya ƙoƙarin a lalle wannan mutum akwai abin da yake nufi. Saboda haka tsalle sai mu ɗauki mataki mai maganin sa. Sai ya taho yana sauri ya ce qala ya Musa, ya ce ya Musa innal mala'a. Kaga ai ya ji gidan gwamnati kenan ana magana, yana cewa manyan garin nan fa, manyan gwamnati, ya tamiruna bika liyaqtuluka, suna shirya wani makirci na su kashe ka. An shirya ana neman a ba da kuɗi ko a ba da fansa ga wanda zai kaso ka kawai ai maganin ka. Fakhruj, dan haka ka fita daga garin nan ka tafi wani gari. Inni laka minan nasihin, lalle ni ina daga cikin masu yi maka nasiha wanda za su gaya ma gaskiya. In an ce nasiha kuma dama Shine ka gaya ma mutum gaskiya tsakani da Allah. Shi yasa mai Rawdatul Uqala sai da ya nasihatul ikhwan, yanda za ka zauna da yan uwa, kai dai ka gaya masu iya gaskiyarka, ka bayyana masu gaskiya, ka zauna da su tsakani da Allah. Shine ma'anar nasiha da yan uwa tsakaninka da su. Kuma mun karanta a cikin wancan littafin da aka yi magana alwafa, aka yi bayanin yanda ake waɗannan abubuwa, ko al'amana, na manta da cikin su aka yi magana kan waɗannan, yanda za a yi nasiha, addinin nasiha, aka yi bayanin yanda za a yi gashi nan ga Allah, ga lillahi wa rasulihi wa kitabi wa a'immatil muslimin wa ammatihim, duka aka yi bayanin yanda bayanin abin yake. Na utruk atharan qabla rahil ko na'am. To dai wannan, saboda haka in mutum yayi wannan, yayi nasiha, yayi, ya ce ina ma nasiha. Fa kharaja minha khaifan yataraqqab. Annabi Musa ya fita a tsorace daga wannan garin. Kuma wannan ya nuna tsoro na ɗabi'a ya halatta. Idan mutum ya tsoro ne na ɗabi'a, wannan ba tsoro ne, kada wani ya tunanin cewa to shi annabi tsoro na ɗabi'a babu matsala kan shi, wani abu ya firgita ko ka ga abin tsoro ka ji tsoro ko ka wani abu, babu abin nan ba. Tsoron da ake gudu ya wuce wuri, ya zama tsoro irin na jibunu, wanda tsoron ya zama masifa, mutum ya wuce a ɗabi'a na ɗan adam tsoron shi. Kamar yadda muka taɓa ba da labari nan, an yi lokacin da musulmai suka yi faɗa da Allah tabaraka wa ta'ala, suka karya dokokinsa, aka zo aka same su, aka yi raga-raga da su. Mata ke danne mutum su ce mashi, su gagara wuka bata kama ba, su ce bari su waso su dawo, ya ce to, su danne shi su yanka, bai iya gudu. Kaga wannan tsoro ne na sabon Allah, an riga an saba ma Allah ne, dan haka kawai aka koma babu wani abun nan. Wannan musiba ce. Fa kharaja, saboda haka ya fita yana jin tsoro, yana taka tsantsan. Qala rabbi najjini min alqawmi adh-dhalimin, ya ce ya Allah ka tserar da ni daga mutane azzalumai waɗanda suka shirya za su kashe shi ba tare da wani dalili ba, domin shi kuskure yayi akan wancan. To kuskure kuwa ma'fuun anhu. Ya fito ko? Sharhul kalimat: bima an'amta alayya, ay bi in'amika alayya bi maghfirati ay dhanbi, da ni'iman da kai man na gafarta man zunubaina da kai. Saboda haka wannan ni'ima ne, ku riƙe nan sosai, domin a can wurin za ku ga wani rikici cikin sharhin. To amma sai ya ce amma abin da za a riƙe ma fi tafsiri. To ma fi tafsir din shine wannan da za a riƙe, dan in an faɗo magana mutum ya zama ya gane. Ya fito ko? Saboda haka zai magana can baya ya ce abin da za a ce ɗauka shine ma fi tafsir. Falan akuna zahiran lil mujrimin, na haka ba zan ƙara kasancewa mataimaki ga wanda abin nan ba, ga masu laifi, ay mu'inan li ahli al ijram, ya zama ina ba da goyon baya ga masu laifi. Shi yasa ake cewa goyon bayan mai laifi laifi ne, ɓoye mai laifi shi ma laifi ne. Mutane su ga mutum yana ɓanna, yana laifi, ba za su taimaka su faɗi ba. Ko kuna cewa in an gaya ma hukuma ba ta mai komi, ku yi yana ku. Idan mutum ya zo ga mai laifi, a gaya ma hukuma ce ga wanda yake yi ma daidai ba, shi ke yi mana kaza, ko shi ne informant, ko shi ne wane ne, ko shi ne wane ne, a gaya ma hukuma. Ta yi, ta ɗauki mataki, ba ta ɗauka ba, ta kama, ta saki, ku kun yi naku, Allah ba zai tambaye ku ba a matsayin kun goyi bayan mai laifi. Amma ai shiru a ƙyale mutane, mutum ya dinga cin mutuncin mutane a cikin abu, an san shi, an san kowa ne ne, mutane su riƙa cewa ai ko an gaya ma hukumar ba abin da take yi, ko kuma su ce ai an je abin da zai je ya biyo baya, duk da akwai abin da ke zuwa ya biyo bayan. Dan na taba gaya maku nan wurin, akwai wanda ke kashe mutane, yayan shi ya ga cewa bai kamata ya bari ba, ya je ya faɗi ma hukuman. Da aka je yana fitowa daga wurin, kanan ya kira shi ya ce na ji an ce ka je ka gaya ma hukuma, ina maganin ka yanzu, ka je ka gaya masu ko? To ka je ka gaya mama ta shirin haihuwar wani, amma wallahi kai sai ka mutu. To kaga wannan, kaga in akwai irin wannan tsoron, mutum sai shiru ya ji da kanshi, tunda abin da zai yi dalilin a kashe ka saboda shi, to ai bannan da ake yi irin waccan ce, to wai wata za a ƙara yanzu kanka. Saboda haka kaga ma wataƙila ta ka tafi muni, sai ka ƙyale su tunda ba za a yi ba. Amma in dai ba a kai haka ba, shikenan. Khaifan yataraqqab, ay madha yahduthu min khairi, ay min khairin aw ghairihi, yana tunanin me zai faru na alkhairi ko wani sa ba'da alqatl, bayan kashe wancan da yi. Istansarahu bil amsi, shi kuma ay talaba nusratahu, sai ya ƙara neman taimakon sa. An yabtisha billadhi huwa aduwwun lahuma, lokacin da ya so ya kama wancan din, ay an ya'khudha alladhi huwa aduwwun li Musa wal Isra'ili ma'an, yana so ya ƙara damƙan wancan wanda yake abokin gaba annabi Musa ne da Isra'ili in shi ma. Ai an yi tsallake ko? Aha. Ay yastaghithu, ay yastasrikhuhu, ai wato yada abun nan ba kai na bata sosai. Istansarahu bil amsi, ay talaba nusratahu fa nasarahu, wanda ya nemi taimakon sa ya taimake shi jiya.
Yastasrikhuhu, sai gashi kuma yana neman agaji yau, ay yastaghithu bihi ala qibtiyin akhar, yana neman a taimake shi akan wani bakibtin kuma daban wanda ba na jiya ba. Innaka lagawiyyun mubin, lalle kai ai ladhu gawaya, ai kai mabannaci ne, wa dalalin zahir, ai aibinka ya bayyana fili, yake gaya ba Annabi Musa na, saboda ya ga alaman za a yi masa wannan abun nan ba. Illa an takuna jabbaran, a na ƙara ko an yabtisha billadhi huwa aduwwun lahuma, da ya so ya kama, ai an ya'khudha alladhi huwa aduwwun li Musa wal Isra'ili ma'an, an yi wannan. In turidu, ai ba abun da kake so, illa an takuna jabbaran, ai ma turidu illa an takuna jabbaran, ba wani abu da kake nufi sai ka zama mabannaci, tadribu wa taqtul wala tubali bil awaqibi, ka doki mutane ka kashe su baka tunanin abin da zai biyo baya, saboda kana kallon gidan da ka fito. Min al muslihin, ai laysa alladhina, ai alladhina yaslihuna bainan nas, kai baka daga cikin wanda suke sasanta tsakanin mutane, idza ikhtalafu aw takhasamu, idan suka yi saɓani ko suka yi rigima ka zo ka sasanta, kai wannan wani abu ne naka daban. Waja'a rajulun min aqsal madina, ana nan sai ga wani mutum ya taho daga can kololuwan gari, ai mu'minu ali fir'auna ake ce masa, muminin mutanen fir'auna, dan an ce shi mumini ne. Ata min ab'ad nawahil madina, ya taho daga can mafi nisan ɓangaren can gefen madinan garin ya zo, ya ce innal mala'a ya'tamiruna bika, ya ce ai mutanen gari manya ya tashawaru na suna yin shawara, wa yatlubu ba'dhum amra ba'dhin liyaqtuluka, sashe na tambayan wannan, wannan ya tambaya ya kamata a yi, ya kamata a yi, a taƙaice dai an yi shirin kashe ka. Fakhruj, dan haka ka fita daga garin nan, inni laka minan nasihin, lalle ni ina daga cikin masu maka nasiha, suna gaya ma gaskiya. Ay ukhruj min hadhihi albilad ila ukhra, ka fita daga wannan garin ka tafi wani gari, shine zaman ka lafiya. Ya fito ko? Fa kharaja minha khaifan yataraqqab, sai ko ya fita yana jin tsoro, ay khaifan min alqatl, yana jin tsoron wannan kisa, ya taraqqabu ma yahduthu lahu, yana jiran yana tunanin me zai same shi, ko alkhairi ne ko sharri, bari dai taka tsantsan. Waɗannan su ne kalmomi wanda za su iya tare mu, wataƙila mun shiga cikin suna ya zama ba fahimta ba, to yanzu an sauƙaƙe mana. Allah ya saka malan da alkhairi. Ma'anar ayat, ma'anar waɗannan ayoyi, laqad taqaddama fil ayati qablu, ya riga ya gabata cikin aya gabanin wannan, hadhihi qabla hadhihi, gabanin wannan, anna Musa alaihi salam qad qatala qibtiyan bi tariqil khata'i, annabi Musa ya kashe wannan Bakibte ta hanyar kuskure, wa annahu tarafa li rabbih ta'ala bi khatihi wastaghfarahu, kuma ya yi sanar, ya yarda, ya gaya ma Allah tabaraka wa ta'ala, ya roki Allah cewa ya yi kuskure kuma yana neman gafara. Shi yasa aka ce in za ka yi istighfari ka yarda ka yi laifi, kana mutum ya riƙa yin istighfari yana jin kaman bai komi ba. Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathiran wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni fa innaka antal ghafurur rahim. Kai la ilaha illa anta, ka san kayi, ka yadda kayi, ka itirafi, to wannan shi yana sa ba a karɓi tubarka. Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni. Allahumma anta al-muqaddim wa anta al-mu'akhkhir wa anta alladhi la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Kaga kaji kayi ka yadda, amma kana tuba kana ganin kaman baka yi komi ba, to wannan babban kuskure ne. Baka ma buɗe makullin, an baka makulli ka ki budewa, ka yadda ƙofa, ka yadda shi, ka zo zaka buɗe ƙofa ba makulli. Ya fito ko? Saboda haka wannan shine abun nan ɗinsu. Ya nemi, saboda haka ya nemi gafara, ya itirafi wa anna Allah ta'ala ghafara lahu, Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta masa, wa a'lamahu bidhalika bima sha'a min wasa'itin, kuma ya sanar da shi da haka din cewa ya gafarta masa ta wasu hanyoyi. Walamma alima Musa bi maghfiratillahi ta'ala lahu, yayin da annabi Musa ya gano Allah ya gafarta masa, ahadahu, sai yayi alkawari bi Allah ya kuna zahiran lil mujrimin, cewa ba zai ƙara taimakon wani mai laifi ba mustaqbilan nan gaba. Wa min dhalika an ya'tazila fir'auna wa mala'ahu, daga nan ma kuma yayi niyan zai kaurace ma fir'auna ma da mutanensa gaba ɗaya, da annahum zalimuna mujrimuna, domin su ma azzalumai ne, Masu laifi ba kamar mu ba ne mu yanzu. In dai mutum yana samun kuɗi, zai iya tsayawa wajen azzalumai, mugaye, macuta, kuma sannan ya zo ma babban ma matsalan da zai ce shi ya san mugaye ne, shi ma mugun ne, cin tuwo yake wurin da shi kenan, amma sai ya dawo ya ce mugayen nan masu ne mutanen kirki kuma. Kaga babban masifa ma ta bi kenan. Wannan kuma yana nuna mana kenan duk wanda yake shirin ya koma wurin Allah tabaraka wa ta'ala, sai ya kalli abubuwan nan da muke maimaita wajen abubuwa biyar ko shida. Farko, mutum ya riƙa tuba. Na biyu, muhasaba, ya riƙa auna ayyukansa, me yayi daidai, me yayi ba daidai ba. Har nan ne dalilin wannan aka ce in ka kai shekara 40 ka auna a yanzu, ka riƙa yin muhasaba in kana da ƙananan shekaru, awoyinka ina suke tafiya. Idan ka ga suna tafiya, wannan na kirki, wannan ta banza, wannan ta kirki, wannan ta banza, koko duk ta banza ne, to za su zama ma ka sani a ranka cewa waɗannan awoyin za su zama ma nadama ranar lahira. Za ka yi kuka saboda kana bari suna tafiya banza. Aka ce in ka kai shekara 40 kuma, sai ka auna ayyukanka ka gani, in an tara gaba ɗaya, a ganinka, a iya saninka, alkhairi ne ya fi yawa ko sharri? Idan ka gano sharri ya fi yawa, to kana da zaɓi, ko dai daga nan ka tuba ka gyara, ko kuma baka tashi tuba ba ka ɗaura kayanka zuwa wuta. To wanda ya shekara 40 ya auna alkhairinsa da aikinsa da sharrinsa, ya ga sharrinsa ya yi yawa, aka ce to ya ɗaura kayansa kawai zuwa gidan wuta. Wale tajahhaz ila na, mutum ya shiri kawai zuwa gidan wuta. Amfanin muhasaba kenan, kana aunawa kana kallo. Biyu kenan ko? Na uku shine muraqaba. Mutum ya riƙa tunanin me zai Allah na tsare da shi, Allah na ganin sa, komi Allah na sane da abin da yake aikatawa. Na alkhairi da kake aikata Allah na sani, na sharri da kake aikata Allah ya sani. Kai kake da zabi yanzu, ka duba ka gani na sharrin ka bari ko ka tuba. Uku kenan. Na huɗu shine mu'aqaba. Mutum ya makansa mu'aqaba. Idan ka ga wani abu da ke hana ka aikin alkhairi, ga wani abu da ke zama illa, abokanka ne ba su da alkhairi, abokanka ne mugaye, abokanka ne na banza, ka canza su. Ka nemi waɗanda kake ganin za su taimake ka wajen bin Allah tabaraka wa ta'ala. Abinda ake kallo, innamal a'mal bil khawatim, ayyuka abinda ake kallo da wani ka ƙarasa shine magana. Rayuwarka baya ka gano kayi kurakurai da yawa, kayi kuskure can, yanzu ka canza, so kake ka samu husnul khatima. To sai ka makanka mu'aqaba. Me ya hana, me yasa da can ka lalacen? Abokai ne kake da su mugaye, ba su da kirki, sai dai su ja ka wurin aikin banza, sai dai su ja ka wurin abin da ba zai amfane ka ba a duniya ko a lahira. To sai ka ƙoƙari kai makanka mu'aqaba, ka ladabtar da kanka, ka canza wannan matakin da ka ɗauka da ka canza shi yanzu, ka juya wani sabo. Na biyar shine mutum ya zo ya yi mujahada. Mutum ya yi niyan cewa yanzu a mu'ahada ko ya ɗauki alkawari cewa Allah an dai yau kuskuren nan baya. Kaga shi ma mu'ahadan ai kamar yana da tuba, amma wancan tuba ne, wannan kuma alkawari ne, ba za a ma koma can din ba. Ka yi yarjejeniya da Allah kamar yadda nan Annabi Musa na ai kaga cewa yayi abin da aka yi mai yanzu an mai, dan haka shi yayi alkawari, shine mu'ahada, yayi alwashi yanzu ba zai ƙara komawa bayan ɓanna ba. To kai ma sai kai wannan, ka ce a ranka ka sa rai yanzu kai kan ba za sauran abin da ya rage maka ba za ka ƙara komawa wajen wancan wuri da ka baro ba da. Nawa kenan? Biyar. Na shida shine wannan mujahada. Sai kuma kai ƙoƙari ka gano ayyukan da baka yi ba yanzu, dage ka yi su da can abin da suka wuto, dan sauran abin da aka rage ma, sai ka bincika ka gano waɗanne ayyuka ne ake yi su sama ma lada sosai da wuri-wuri kuma, saboda baka san ko kwana nawa ya rage ma ba. Kana da shekara ne, koko kana da kaza, koko kana da kaza, koko kana da kaza, shikenan baka sani ba, watakila aikin da kai shikenan. Yanzu nan ɗazun nan wani ya turo min bidiyon Dr. Ahmad da Allah ya karɓa yau. Satin can ya yi fa karatu ranar Lahadin, ya ce sai ya ce su tsaya, ya ce mu tsaya nan kuma ma dai sati mai zuwa mu ɗan huta. Wannan satin kenan, gobe Asabar da Lahadi kenan, ya ce mu ɗan huta. Sai wani har ciki yake cewa kuma ma dama ya yi daidai, yau darasi na 100 kenan muka yi daidai. Ya ce 100, ya ce ka na yana mamakin abunan ɗin 100, ashe shi kenan an gama kenan. Yanzu ba maimaita ba, kun ga shi kenan daga ranar Lahadi zuwa yau, kaga shi kenan an gama, an gama aikin kenan. Sai kuma fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya ji kansa ya gafarta masa, Allah ya karɓi abin da yayi, Allah ya sanya shi fi mizani hasanati. Lana Ba ma yi mutum abun nan ba, iya abin da muka sani muke faɗi. La nuzakki ala Allahi ahadan, amma muna yi masa fatan alkhairi. Na fata Allah tabaraka wa ta'ala ya ji kansa, ya masa rahama, kuma muna ma iyalansa ta'aziyya da dukkan mu muna ma yan uwa musulmi ta'aziyya wannan babban rashi da aka yi na wannan dattijo. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya masa rahama, ya gafarta masa, ya karɓi ayyukansa, Allah ya masa afuwa. Wannan shine. To kaga an tafi amma ba dawo ba. Ana nan ana lissafi, zaka gani kana lissafin zaka yi kaza gobe, zaka yi jibi, zaka yi wataƙila jibin ba taka bace, an gama. To sai kai mu'ahada, kai alkawari kan da'a. Wancan alkawari an yi kan da'a kake yi, kana ƙoƙari. In ka jawo ma kanka abu kuma ba gashi baka tadda lokacin ba, to ka ja ma kanka masifa. Ya fito? To waɗannan su ne abin da kullum mutum zai sa su a kai. Shine na Annabi Musa ya alkawari cewa shi daga yau ba maganan ya goyi bayan wani mai, kawai sai inda daidai take. Don haka zai daina taimakon kowa, kuma zai ma ƙaurace ma maɓannata, zai ƙaurace ma Fir'auna da jama'an gidan. Ya fito? Waɗannan kullum su ne abin da za mu sa. Shida sun fito ko? Rabbi bima an'amta alayya, ya Allah, saboda abin da kai man nani. Akwai nahar da ya kamata in karanta. Yara ba'dhum, wasu daga cikin malamai suna ganin anna Musa lam ya'lam bi maghfiratillahi lahu, Annabi Musa bai ma san cewa Allah ya gafarta masa ba kamar yadda wasu ke gani. Li'annahu lam yakun ay qad nubbi'a ba'du, domin a lokacin bai ma san ya zama annabi ba da wannan ba. Waja'ala ay jumlata faghfara lahu, saboda haka sai aka sanya wannan jumla, shi wanda ke ganin yasa wannan jumlan faghfara lahu ay mu'tarida, jumla ce wadda ta faɗo kaman ba wurinta ba. Wa qawluhu bima an'amta alayya, ce wadda yayi bima an'amta alayya ba yana nufin na gafara wai da aka yi masa ba, yana nufin sauran ni'imomi, ay bil hidayati wal hikmati wal ilmi, yana nufin wannan shiryawa da Allah ya masa, ya ba shi hikima gashi da ilmi, tunda tun yana yaro ya bambanta da sauran yara ga wajen hikima da wajen dabara da abun nan ɗinsu. La bil maghfira, ba yana nufin wai gafarar da aka yi masa ba, la'annahu lam ya'lam biha, dan bai riga ya santa ba. Amma malam sai ya ce wa ma fi tafsiri azhar wa aula bi siyaq. Kun gani shine wancan da na gaya muku. Yace amma abin da ke cikin tafsiri shine abin da yafi bayyana kuma shi yafi daidai da abin da ake so. Menene nan? Yace bi in amika alayya bi maghfirati dhanbi, shine inda nace ku yi malama na ni'iman da kai man ta hanyar gafarta man zunubanka. Kuma kasancewar lokacin ba aiko shi zama annabi ba, in har za a iya sanar da mahaifiyarsa ga abin da ya kamata ta yi tun yana yaro game da shi, ai nan ma Allah zai iya gaya mai, ko iya nan din ma ya gaya mai cewa yayi abin nan ma, kamar yadda aka yi ma Annabi Yusuf a cikin rijiya. Ai da aka ce kawai aka bashi haƙuri, aka ce latunabbi annahum bi amrihim hadha wa hum la yash'urun. Ai daga nan ba ƙara cewa an ci gaba da kaga abin da buƙata ta zo a sha na iya ba mutum labari, kuma lokacin yana yaro, amma sannan bai ma zama matsayin annabi ba, amma ai an hankuntar da shi, an gaya masa, Jibril ya gaya masa ko ilhama aka dai gaya masa, aka ce kaga wannan al'amarin da suka yi ma na mugunta, suna yi ma hasada, wata rana za ka ba su labarin abun. Kaga daga nan an ba shi garanti akan cewa ba za su kashe shi ba ma, zai samu mafita kuma zai zama wani abu, zai fita daga rijiyar nan zai zama wani abu. Duk wannan dan a ba shi haƙuri a lokacin yana yaro, kaga za a iya gaya masa. Da haka a ce Annabi Musa Allah ya sanar da shi wannan magana an gafarta mai, amrun mumkin, in Allah ya ga dama zai sanar da shi wannan ɓangaren ko da bai zama annabi ba, tunda annabin ne zai zama gaba. Kamar yadda aka ba Annabi Yusuf labari a lokacin bai zama annabin ba, yana yaro aka gaya masa. Suka yi ta saɓani, suka ce to ya zama annabi ne yana yaro, tun yana yaro ya zama annabi? Suka ce a galabiya dai sai an kai shekara 40. To nan fa ya aka yi? Suka ce zai iya yiwa a gaya masa a yana haka din. Na? Wane ne? Ai nan din mun haɗi, wataƙila kayi wani wuri.
A'a, abin da nace wai to sai ga mamman mata sani shi ma kuma min babu aula.
Eh, ya san zai zama ma manzon ba. A amma ai yanzu ba maganan zaman manzon ko wani abu ba ne. Ai zaman manzon ne dama, shi ma da ya ce ya gode saboda shiryewar da aka mai da hikima da ilma, ai ya san wannan. Amma rikicin yanzu ya aka yi san Allah ya gafarta mai, ka gane? Sannan a lokacin ya kamata in zai san an gafarta mai, ai sannan sai ya zama annabi, sun fara magana da Allah sannan ya san wannan. To shine nake cewa ai amrun mumkin ya san wannan din, ko shi kadai a gaya mai, kamar yadda aka gaya maman shi ma, wadda shi ta ita ta haifai, amma ai ya fi ta matsayi wurin Allah ko ita ta haiho annabi ne, ulul azmi ne, amma ita ba ai ba annabi bace, amma kuma ta samu labari abun nan. To ai shi a zaman sa nan ulul azmi a ce ya samu labari ta wata hanya, ai kaga min babu aula. Wallahu alam. Shikenan ya fito.
Amma dai shine bayanin da ake so mu gane a wurin. Dan wasu abun na ilmi yana da kyau a buɗa ma kwakwalwarsu ka koda ma wata ran zai taho wani wuri kana da abun faɗi. Ya fito? To saboda haka wannan shine mu komo nan, narjo ila al-asl. Rabbi bima an'amta alayya, ay bi magfiratika li khati'ati, saboda gafarar da kai man. Kaga shi haka yake fassara, ya ce shine ma fi tafsiri aula ko, saboda gafarar da kai man na zunubina. Wa dhalika bin nazari ila in'amika, la'akari da ni'imomin da kai man bil magfirati, da gafarata. Uahiduka, dan haka yanzu na yi ma alkawari ya Allah, Allah akuna zahiran lil mujrimin, bazan ƙara zama mai taimako ba ga masu laifi. Hadha ma dallat alaihi al-aya, wannan shine abin da aya ta wannan ta 17 take nuna mana, ai al'ula fi hadha siyaq, a wannan jerin magana, wa hiya qawluhu ta'ala qala rabbi bima an'amta alayya falan akuna zahiran lil mujrimin. Akwai nahar guda biyu, na biyu da na uku. Na biyu, inna qatla Musa lil qibti kana khata'an, kana wato qat'an khata'an, wato kasancewan kisan da annabi Musa ya mabaki ɗin nan kana khata'an qat'an, ya kasance sai ka dan juya ya fito ko, ya kasance kuskure ne yanke, ba mai shakka cewa kuskure ne, saboda haka kuskure ne ba shakka. Rawa Muslim an Salim bin Abdullah, Imam Muslim ya ruwaito hadisi rahimahullahu ta'ala daga Salim radiyallahu anhu annahu qala ya ahlal Iraq, ya ce ya mutanen Iraq, ma as'alukum an saghirati, ni bazan tambaye ku game da maganan ƙaramin zunubi da kuke aikatawa ba, wa urakkibukum bil kabirati, sannan bayan haka nan kuma in abin nan ɗinku da babba, in ce muku babba, ni kawai manyan zunubin da kuka yi ne nike jingina maku. Lima sami'tu ay abi Abdullah ay bin Amr yana, saboda abin da na ji babana Abdullah bin Amr yana faɗi, yaqulu sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul, yana ji manzon Allah yana cewa innal fita'at, wannan innal fitnata taji'u min hahuna hahuna, ya ce masi fitina za ta bullo daga nan daga nan, ya nuna garinku, aw ma biyadihi na hawal mashriqi, sai ya nuni da hannun shi zuwa can mahudar rana wajejen inda waɗannan garuruwan suke, min haythu yatlu qarna shaytan, ta inda wannan inda abun nan din mahuda rana, ta inda qarnar shaytan suke bullowa. Shi yasa aka ce mu daina sallah daidai lokacin da rana ke bullowa, saboda tana faɗo fitowa akan kahonni guda biyu na shaytan kuma ta faɗi akai, dan haka ba a so. Wa antum ay ba'dukum yadribu ba'din riqaba ba'din, ga kucan kaman ga kucan sashen kuna dukan wuyan sashe ma. Kaga wannan ana maganan ƙaramin zunubi, in ga babba za ku zo ku taru kuna dukan juna. Wa inna ma qatala Musa ay alladhi qatala min ali fir'auna khata'an, annabi Musa in shi kuke magana kuna tambayoyi, shi ya kashe wanda ya kashe ne bisa kuskure, kuko da gangan za ku riƙa banna. Kamar yadda wani ne ya taho daga Iraki ya zo yana tambayan menene hukuncin kashe kuda. Jikan aka tambaye shi, aka sahabi Abdullahi dan Umar yake ce masa, kaga mutane abin mamaki, wai wanda suka kashe jikan manzon Allah kuma sun zo suna tambayan hukuncin kashe kuda. Ba zai ku je ku kukan kashe jikan manzon Allah da kuka yi ba, kuke tambayan kashe kuda, ku da kuke da babban laifi ku zo kuna maganan ƙarami. Ku ji da kanku kawai maganar laifi. Shi yasa nake gaya mana mu ji da kan maganar laifukan nan, mu daina kallon abin da wani ya aikata, mu ba ma kallon abin da muke yi. Ka zo ka ɓata ma kanka lokaci akan abin da ba ruwanka. Ka zo ka ce yanzu an zo yau shekara 7 kenan, sauransu shekara 7, sun yi shekara, sun cinye 4, sun ƙara yin 4, to me suka yi a cikin hudun? Wani ya je ya kwaso ƙarya, ya kwaso kwashe-kwashe ya ta baka kana ji, me suka yi, me suka yi? Kai ma ka ci shekara 7 ɗin, to kai ya kamata ka tambayi kanka, kai me kai tsakaninka da Allah? In yanzu ka mutu me za ka nuna kai kayi a cikin shekara 7 ɗin? Ko shekara 7 ɗin su kaɗai suka cinye su banda mu? Ba a gaban mu aka yi naɗin ba, kuma ba a gaban mu yanzu an cinye 7 ba, saura ɗaya. To kai mu ne muke tambayan muna cewa su shugabannin me suka yi, to mu kuma Allah ne zai tambaye mu ya ce mu me muka yi a cikin shekara 7, wani ya fi tsanani? To kuma sai ka bar naka ka koma kana tambayan su me suka yi, ina ruwanka da abin da suka yi? Kai za a tambaya? Za a ja tambaye ka abin da gwamna ya yi, ko a tambaye ka abin da shugaban ƙasa ya yi, ina ruwanka? Ba wanda zai tambaye ka wannan. To kai da ni da kai da ke mu ji da kanmu, mu a shekara 7 ɗin me muka yi mu tsakaninmu da Allah? Shine nake ganin mafita. Muka ba da misali nan, ga wani ya kawo ƙarar wani shugaban, Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi, wannan aka kawo ƙarar Muhammad bin Sirin, yana cewa mun yi Hajjaj ya yi kaza, Hajjaj ya yi kaza, Hajjaj ya yi, ya ce kai ka ji da kanka. Kaga idan aka je lahira, mafi girman laifin da Hajjaj ya yi ba zai tada ma da hankali ba, dan ba za a tambaye ka ba. Amma mafi kankantan zunubin da kai shine zai tada ma hankali, dan shi za a tambaye ka me yasa baka yi ba ko me yasa kai. Shekara 7 ɗin nan yanzu su za a tambaye mu, mu ma me muka yi tsakanin mu da Allah. Ko ba za a tambaye ka abin da wani yayi? To me yasa zaka shiga abin da ba ruwanka? Ka je haka bata ma kanka lokaci. In ba kai sa'a ba ma, kaga da zaman nan, da sallolinka, da azuminka, da ƙiyamun lailinka, da sadakar da ka bayar, da komi naka, ka je ka ja ma kanka abin da waɗannan ɗin da kake ganin ba su yi komi ba, su je can kuma a maka taflis su kwashe masu, saboda ka ci mutuncinsu, ka zazzage su. Wani ya yi ƙarya ma, ƙarya ce ma, kuma ma ko gaskiya ne, ina mu ina zagin shugaba na ruwanmu. A nuno mutum a cikin kafofin watsa labari abin nan bayyana, ka kalli fadatti, ka kalli matsayin shugaban ƙasa, kalli shekarunsa, banda shekarunsa, ka kalli matsayin shugaban ƙasa fa ka ce, ka kalli shekarunsa, ka kalli irin haba ya jama'a. Amma mutum ya kama shi ya kunduma mai zagi, ya zagi har da mahaifansa ma da ba ruwansu. Ina ruwanka? Ku duba fa da aka yi mana magana wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya tsine ma wanda yake zagin mahaifansa. Allah ya tsine ma wanda yake zagin mahaifansa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka tambaya suka ce, ya manzon Allah, mutum zai zagi mahaifansa da kanshi? Ya ce a'a, zai zagi mahaifan wasu ne, sai shi ma wannan ya zagi nashi. In kaushi bai rama ba, to shi da ya zagi mahaifan wani, nashi ya zaga. In ko ya zaga shi ma ya rama, to kowa ya zagi nashi. Duk da haka sai aka ce amma zunubi ya fi girma akan wanda ya fara. Ku daure ku gane maganan nan, wannan amana ce ilmiya, kuma ma'aziratan ila rabbi. Ni dai na gaya muku ba mafita ba ce wajen wannan ka kama sunan shugaba ka dinga kunduma mai zagi. Ba inda aka faɗi haka musulunci, ba magabatan da suka yi haka kuma. Iya fahimta ta bani. Har ma wani cewa ya yi dama a ce mun san muna da wata addu'a da in mun yi da mun yi za a karɓa, to za mu roƙa ma shugabanmu ne cewa Allah ya shiryar da shi. Ran nan muka yi karatu a nan, ya ce idan kuka saki Allah, za a ba ku shugabannin da za su ƙi Allah su ma su ji maku sosai, ku kuma ku koma ku yi ta zagin su, su kuma su ƙara ci gaba da ji maku. Amma da za ku ƙyale su ku koma wurin Allah, sai Allah ya lankwaso zukatansu, su ma sai su komo gare ku su ji tausanku. A cikin Nida'atul Rasul ko makaranta nan muka karanta. Saboda haka ni dai har yanzu ban karanto inda aka ce mutum ya samu shugaba ya dinga zagin shi yana zagin mahaifansa, ni ban ga wannan karatun ba. Iya fahimta ta fa, amma nike faɗi. Amma zagin su kana kunduma masu zagi, kuma ni ban ji suna ramawa ba, to laifin dan kan waye dawo? Inda sun rama sai a ce to shikenan su ma yanzu sun zagi nasu, to ba su rama ba. Ko ni ban taba ganin an nuno su suna kunduma zagi suna rama suna cewa saboda kuna zagi mu ma mun rama. Ko wani ko ya taba gani? To shi balle ma shi oga kwata kwata ya ma saurare ka, ka ta kunduma ma wannan dattijon zagi da shi da mahaifansa. Haba ya jama'a, ya za mutum ya zama mara mutunci? Ya kamata ko wani bai zama karim ba, kai ka zama karim. Ba dan yayi wani abu ba, ba abun nan ba. Kuma ku sani fa, ba wanda ya sa ni. Ya fahimta ta ce, in za ku ɗauka ku ɗauka, in ba za ka ɗauka ba ka ban ma abuna. Amma fahimta ta kenan. Wannan nan muka karanta aka ce in dai shugaba za ku bi shi da zagi kuna tsinuwa, to kuma zai ci gaba da ƙeƙashewa, shi kuma zai ci gaba da ƙeƙashewa, kuma ya ci gaba da gurzakku. Ya ce ku ƙyale shi, ku koma wurin Allah, ku riƙa neman mafita wurin Allah. Daga nan sai shi kuma Allah ya lankwaso shi ya juyo zuwa gare ku, sai koma yana jin tausanku, yana jin kanku. In kuma kun ga zagin ne mafita, ku ci gaba da yi, amma ban da ni. Ya fito? Ko kuma ku yi addu'a, ku yi ta addu'a, Allah ya ba da mafita. In ka ce Allah ya ba da mafita, ka gama addu'a. Ta ya zai ba da mafitan nan? Ba sa ka ba dama, ba kai zaka gaya ma Allah ga yadda zai ba. To ni ya fahimta ta kenan.
Amma mutum ya taɓata lokacin shi kana zagin su, kana kunduma masu zagi, kuma su je lahira su kwashe ma lada. Domin fa in an je lahira fa kowa ta kanshi yake. Yau muka yi karatun nan, duk wanda zai je lahira a cikin masifa zai je, yana neman yadda za a yi duk abin da yake so, ina zai samu wani abu ya ƙara. To sai gashi an zo, kai ka zazzagai, ka yi mai ƙazafi, ka ce ya yi kaza, abin da bai ji bai gani ba ma ka ce ya yi. Da haka yanzu da an zo da kai kawai ya ga zai samu lada, sai ya zabtare ma sallah, ya zabtare ma wani abu, ya zabtare duk, ya kwashe, a kwashe komi naka, a biya ma bashi. Idan ya ƙare da shi da wasu suna bin ka bashi, ba abin da za a yi yanzu. Duk wanda ya zo biyan a biya mai bashi, baka da sauran lada, azumin ka ya ƙare, sallar ka ta ƙare, hajjin ka ya ƙare, duk karatun Qur'anin ka da tilawar ka da tasbih. Ka kalli ladar tasbihi fa. Ku duba yau nan muka yi magana cewa Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, khuzu junnatakum minan nar, ku riƙi kariya daga abin da zai hana ku shiga wuta, kariya abin da zai sa ba za ku shiga wuta ba. Ya ce subhanallahi walhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar. Wani wani aka kara da la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Aka ce ita ce baqiyatu salihat, kamar yadda Imam Malik ya ruwaito cikin Muwadda, aka ruwaito cikin Muwaddan shi. Waɗannan abu aka ce za su shiga ta gaba, su shiga ta baya, su shiga ta dama, su shiga ta hagu, su tare ka wajen kakka shiga wuta. Wallahi in ka ci mutuncin mutane ba za su yi ma aiki ba, sai an kwashe su, sai an kwashe ladarsu, ladan tasbihinka, ladan tilawanka, ladan kazanka, a kwashe a ba wani. Kuma kai zunubin da baka taba tunanin ma yayi ba shi ya an yi, a ɗauko shi a lafta ma. Idan aka koma baka da sauran lada sai zunubi, sai ina daga nan sai a ɗauki mutum a jefa wuta. Yan wuta su ga mutum ya shigo cikinsu, sun san shi, shi baya yin laifi irin nasu, ga sha wuta. Su zo su tambayi mutum, yaya aka yi kai kuma da muke ganin ka mutumin kirki ba kai irin laifuffukan mu ba, kuma ga ka a wuta? Ya ce ina, ai ni ne babban, ai an kwashe lada ta, an man biyan bashi ne, aka lafta man laifin wasu, shi yasa da zo cikin ku. To kowa sai ya shiri yadda zai yi. Na san dai yau akwai bakin ciki a ce ka wahala, ka yi sallah da daddare, ka yi azumi, ka yi azumin nafilfili, ka yi na farilla, ka yi sallah farilla, ka yi nafilfili, ka je haji, ka je masjidu Quba, ka yi sallah, duk waɗannan aikace aikacen da ake yi ka yi, kana tsammanin ka sha kawai, mala ji a tattara su, ga ladar ka gani himlu ba iyaka, amma an kwashe su an biya ma bashi, an ɗauko zunubi an ɗirka ma. In akwai mai son wannan to ya zaɓi wannan abin. In ko mutum bai so, to mutum ya sa ma kanshi ɗan bancewa daga yau ya canza. Kawai sauran abin da muka yi ba Allah ya mana afuwa, wanda muka tattaba can, muka tattaba, muka tattaba, Allah tabaraka wa ta'ala ya yafe mana, su ma su yafe mana ma gaba ɗaya, duk Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana. Shine kawai mafitan mutum. Ni ma din ban sani ba ko na kusa mutuwan ne nake wannan magana, ƙara haka din a warware. Saboda haka mutum ya riƙa kallon abin da ya kamata ya ma kanshi, ka riƙa tambayar kanka kai mi ka aje ma kanka dan gobe, kada ka riƙa tunanin me wani ya aje. Wannan shine muntahal hamaka, ka damu da wani kai baka damu da kanka ba. Ya dan fito ina nike? Nahar shine wannan. Saboda haka nan wurin aka ce a tsa wannan a ciki, a ce waɗannan ku doki wannan. Wa inna ma qatala Musa alladhi qatala min ali fir'auna khata'an, kuskure ne. Fa qala Allahu azza wa jalla wa qatalta nafsan fanajjaynaka min al-ghammi wa fatannaka futuna. Ka kashe rai, sai muka tserar da kai daga bakin ciki, daga damuwa, muka jarrabe ka da abubuwa da yawa. An jarrabe Annabi Musa da fitina kaza, za mu zo a bayani kansu da yawa waɗanda malam zai gaya mana. Abu na uku, qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce, kun ji maganar da na gaya muku ɗazu, da Annabi Musa ya ce falan akuna zahiran lil mujrimin, aka ce lam yastathni ai fabtuliya min thani yawm. Annabi Musa bai ce insha Allahu ba, shine lam yastathni din a nan. Ina fata an gane. Ba can ma ta aka da su masu la yusrimunnaha musbihin, sai aka ce wala yastathnun ba, to ba su ce insha Allahu ba ne, shine istisna'in. Duk abin da za ka yi in nan mustaqbal ne ko nan da minti ɗaya ne, ka ce insha Allah, shine ka togace. Dan istisna'in kayi ne akan cewa in Allah ya so, shine wannan. Shi yasa suka ce ma in kai magana kai istisna'i, in dai za ka yi shi fil mustaqbal, to da ka istisna'in nan in baka yi ba za ka yi kafara ba. Ka ce wallahi gobe zan zo insha Allah, sai baka zo ba. Wallahi gobe ba zan zo ba insha Allah, sai kuma ta kama ka zo.
Duk ba za ka yi kafara ba in dai ka haɗa maganan da maganan. Amma ba za ka ce wallahi gobe zan zo, sai kai shiru, can an jima sai ka tuno in fa baka zo ba, sai ka ce insha Allah daban. Wannan bai yi ba. Amma suka ce in wani abu ne tsara wanda ke faɗo ma mutum ba da son ran shi ba, kamar ka ce wallahi gobe zan zo, sai ka ce, sai tari ya hana ka ko, sai da ka gama tari sai ka ce insha Allah, to yayi. Ko ka zo ka ce wallahi gobe ba zan yi ba, sai kawai sai abun nan sai atishawa kushu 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 ta zo, ka gama atishawa ka ce alhamdulillah, sai ka ce insha Allah, yayi. Ko wani abu ka zo za ka ce wallahi gobe zan yi, sai wani abu ya baro, sai ka tashi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ka tare shi, sai kuma ka dawo wannan ka ce insha Allah, yayi. In dai wani abu ya faɗo shi ya katse ta, sai kuma yanzu ka maida ta wurin, yayi fil mustaqbal. Amma madi, idan abu ya riga ya wuce, to faɗin insha Allah kuma fudul ne sunan shi. Baka dawowa ka ce to yanzu ya sunanka, ka ce sunana Muhammad insha Allah. Ya abin nan, kayi azumi jiya, ka ce kayi azumi jiya insha Allah. A za ka yi gobe shine insha Allah mustaqbal. Idan aiki ne wanda ka gama ka riga ka yi, kaman wancan da aka zo aka gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda bai shafe ka ba, ba hannunka yake ba, sai ka ce ka yi, ka ce za ka yi, sai ba abun nan ba, sai ka dawo sai ka ce mashi insha Allah. Wannan tunda ba kai ke da aikin ba, har yanzu ai aikin bai yi ba wurinka, saboda haka yana nan abun nan din shi. Yanzu sai ka tuba ka ce insha Allah game da abun, tunda ba naka ba ne, kamar yadda aka gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam: wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha Allah wadhkur rabbaka idha nasita wa qul asa rabbi an yahdiyani li aqrab min hadha rashada. Kai ka shiryar da kai magana, ubangiji na shiryar da ni ga abin da yafi kusa da wannan na shiriya. Saboda haka wannan in kai haka yayi, ya dan fito ta. Saboda haka wannan shine nan. Saboda haka nan istithna'i, Annabi Musa da ya ce ba zan taimaki mai laifi ba gobe, daga nan gaba, daga yau, falan akuna zahiran lil mujrimin, aka ce da ya ce insha Allah da bai samu wannan matsalan ta maimaitu ba gobe. Kuma fa kun ga Annabi Musa fa, kamar yadda muke maimaita fa, yana fa cikin ulul azmi. Wannan ulul azmi minar rusul, Annabi Musa yana ciki. Hadha in qulna inna kalamahu kana khabaran la du'aan. In ya ce amma nan in mun ce wannan maganan tashi labari yake badawa cewa ba zai yi nan gaba ba, ba addu'a ya ba. Amma in addu'a ce, to shikenan, cewa in roƙo yake, ya Allah kada ka sanya ni in ƙara taimakon masu laifi nan gaba, kaga wannan addu'a ce. To wannan kuma ba a hannun shi yake ba. La yajuzu wannan in wannan ne idh du'a, domin ita addu'a la yajuzu, ya la yajuzu al-istithna'u fihi, babu, ba a yin istisna'i ciki. La yuqalu irhamni in shi'ta, ba a ce ma Allah wannan. Shi kuma baka roƙon Allah ka ce ya Allah in ka so kai man rahama, in ka so kai man rahama, in ka so. Kuskure ne, kuma wasu na yin wannan. Allah ka azurta ni in ka so, Allah kai man kaza. Duk abin da zaka roƙi Allah kakka ce mai in ka so. Kuskure ne. Mutum zai roƙi Allah ya ce in Allah yi man kaza in ka so. A'a, ba tunda ba an ce kakan ce in ka so ne ga wanda kake iya ma wani abu in bai yi ba. Tunda shi ko Allah ba mai sa shi, ba mai hana shi, la yus'alu an amrihi wa hum yus'alun, ba a tambaye shi game da al'amarinsa, bayi su ake tambaya. To ba za ka zo roƙon Allah ka ce ya Allahumma arhamni ko Allahumma ighfirli in shi'ta. Wannan kuskure ne. Babi ma Imam Nawawi ya masa cikin Riyadus Salihin, babin da ke magana akan la yajuzu li muslimin an yaqula Allahumma ighfirli in shi'ta. Kada mutum ya faɗi wannan. Kada mutum ya ce ma Allah, ya Allah ka gafarta min in ka so, ko ya Allah kai man rahama in ka so, ko ya Allah ka bani kaza in ka so. In bai so ba dama zaka tilasta mai ne? To ba sai ka gaya mai ba, wannan fudul ne gaya mai wannan. Ya fito ko? Na'am. Ni kace Allah gobro? Eh, mutum wani mutum kai dai ne yanzu da kaga karatun kake cewa haka nan ba kai baka taba jin masu cewa haka ba? Na ban ji ba. Ko sai mun faɗi da yaren garinku ne? Ha ha. To ai dama tun da an ce ba daidai ba ne, ba ma shi kenan ba. Ko yanzu aka kama wani da ya zo, ko wanda ya faɗin ba zai yadda ba ma. Me ka ce? Wa alaikum salam.
Kamar masu cewa idan Allah ya so ya yarda.
Eh.
In ya so ya yarda.
Abu zai faru, za a yi kaza. Kaman ka ce zan zo wurinka in Allah ya so ya yarda. To ai wannan kaga kamar insha Allah ce ka bari a ɓoye. To wannan shi ba shi ake magana ba. A'a, kai wajen rahama ko wajen wani abu da kake nema wurin shi kai tsaye sai ka ce kai man in kaso. Yayi haka daidai? In bai ma ba dama me za ka yi mai? To saboda aka kakkace mai haka. Kana ganin ma shi yasa aka ce ka a ce bi jahin nabi, ka a ce ba wani, duk wasu aka yi ta saɓani akan wannan abun. Dan duk abun da shi in bai yin ba, ba abun da zai iya mai wani abu, to ba a rantsar da shi da abun akan cewa yayi dan kaza ko yayi dan kaza, ba a ce mai haka. Na'am. To wannan istikhara ce ai, yankin istikhara ne wannan, kuma wannan yayi. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amr, baka zuwa da asuba, da ma na san da na kwaɗe ka, baka zuwa da asuba an yi istikhara an gama kana kwance a gidanka, sannan ka zo ka tambaye mu wayo kake mu. Ina ba mu ƙara ba mutane sirrin karatunmu na asuba. A'a, kana kwance a gida ka zo ka ci ga baki ga hanci, ka je kwance ka gida zan da tije na ta zuwa daga wata duniya kawai wata rana kwance a kan gado. Kai, Allah ya kiyaye. Kuma da za mu yi rabon kuɗi su ne gaba gaba, wannan 'yan gida kenan masu an san sunan mutane. Ta gai dama ce ba ku gani ba, ba dama ce ba ku da ita ba, ba ku ga dama ba ne. Mu tafi kawai a ƙyale mu ma kad abun nan ba. Abun da shi wancan ya ce, abun da ya sa na nesa ne sai su riƙa, ni kuma manta nike, ku riƙa tuna man in an mutum ya tambaya sai zan ba da ansa, a riƙa tuna man ca in maimaita maganan, dan na nesan nan sun zo sun ce da Allah su abun da suke roƙo, yan gaba gaban nan suna magana ba sa ji abin da suka ce sai dai su ji ansa. Shi wancan tambaya ya ce to mutum zai ce in Allah ya in ka, ko in Allah ya so ya yarda, sai na ce ai daidai take da masha Allah, wannan ba matsala. In Allah ya so ya yarda zan yi kaza, ai Hausa kawai kai, maimakon insha Allah din ne za ka yi kaza. Shi kuma wancan ya ce to na manta nashi ma, ai nashi ma ba amfani ma, wayoyi ma mutane cewa ya to mutum zai ce ya Allah in ka san wannan abu alkhairi ne ko in ka san ba alkhairi ba ne ka canza man. Na ce ai wannan istikhara ce ya dunkule mi, ta ce dama istikhara, Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amr khairan li fi dini wa ma'ashi wa aqibata amri faqdurhu li wa yassirhu li wa barik li. To aka zo Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharran li fi dini wa ma'ashi, to ba shi din ba ne sai mana dabara a bari haka nan mu tafi saboda kada ku dare nan. Ina ne? To mu koma zuwa ga asali. An yi na uku, an yi na wannan, aka ce dai kada mutum ya ce ya Allah, Allah ya masa rahama in ya so, kawai kai tsaye ka ce ya Allah yi man rahama, ya Allah ka ji kai abun nan ba. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yake rabbi srif anni al'azab, menene? Yawma rabbi qini azabaka yawma tab'athu ibadak. Kaga babu maganan, kawai kare ni daga azabar karar da zaka tada bayinka. Kuma Qur'anin ma ya ce rabbana srif anna al'azaba inna mu'minun. Kaga ciki kenan, kaga kai tsaye kawai. Me kace? Na'am.
Cikin addu'o'in da ake na alƙunut.
Addu'o'in da ake na alqunut.
Eh, akwai wadda ake cewa Allah ka gafarta wa mana fi maqamina haza. Shi ma ya yi daidai haka?
Eh, kai ma ka jiyo ai wurin wani ne shi yasa kuma yanzu mu tabo abin da wani ya ce mun mai raddi. Na san wanda ya faɗi maganan. Na ji maganan, a ƙyale ta wannan. Abin da ya ce wani malami ne yake magana cewa yadda za ka zo in ka ce Allahumma la tada lana dhanban illa ghafarta, wannan fi maqamina hadhan da zaka ce, ka ce fi maqamina hadha dhanban illa ghafartahu, shine wani ya magana ya ce cewa fi maqamina hadhan nan kaman kana ma Allah kaidi ne cewa dole a yi maku a nan yanzu ba za ku tashi ba. To amma du'a'i ai asalin sa ma in ka kalla ko da an faɗi haka nan, ai ko du'a'i da kake cewa Allahumma ghfirli warhamni wahdini wa'afini warzuqni, inda zaka zo fassara larabcin ai kaman umurni kake badawa, haka ne ko? To amma ba a ɗaukar shi a umurni in ya kasance daga ƙasa zuwa sama ne, shi yasa ya koma du'a'i. Da Allah ne ya faɗo ma bayinsa to shi da umarta su yake su tashi su aikata kai tsaye, ya san za su iya. To amma kai daga bawa ne kai ka ce abin nan ba ka faɗi kai, to in kana faɗin kamar umarni kake ba da, amma sunan shi addu'a ba umarni ba ne. Saboda haka in sun ce haka nan ɗin wataƙila raja'i ne na ƙarfi. Na san dai malamin ya yi maganganunsa da dalilansa da yawa, wallahu alam. Amma dai daga ƙasa dama in ka ce ya Allah yi mana kaza, ba umarni muke ba shi ba, roƙon shi muke yi.
Saboda haka shi ya san wannan, kuma shi yasa ma ko da ya ce mu ce rabbana atina fid dunya, ai shi ma kaga kamar haka ne, amma dai ba umurni ba ne, daga ƙasa ne zuwa sama. Dan haka addu'a sunan shi. Ya fito ko? Ko ɗanka yanzu ya zo ya ce ma, baba ka bani 5,000 zan yi kaza, umurninka yake yi? Abin da kake ɗaukar roƙo kake yi. In ma da za ka zo lissafi sai ka ce wane ma ya tambaye ni ko ya roƙe ni 5,000 yana da buƙata, amma za ka zo ka ce wane ya zo ya bani umarni in bashi 5,000 yau? Kaga ba haka za ka fahimta ba. Kana fahimta ne tunda daga ƙasa ne abun nan ne. Amma in babanka ne ya ce ban 5,000 nan, sai ka ce abun nan ne, ca za ka yi umarni ne ko? Tab, ina zan nemo 5,000 ɗin nan, baba yana son 5,000, dole in nemo su. Kaga akwai ya tambaye ka, amma akwai umarni tunda daga sama ne yanzu zuwa ƙasa. Ya fito? Duk lokacin da babanka ya tambaye ka abu ya ce ba ni, kakka ɗauke shi a matsayin in kaga dama ne ko ba da ya ce ba shi ba. To ko mamanka ta ce ina son ba ni kaza, kakka ɗauke shi a matsayin sauƙi yake da shi, ba shi da sauƙi. In baka da shi ba yadda za ka yi, Allah ya sani, amma in akwai yadda za ka yi, nemo ka ba da. Kada ka ce ka yi jiya ko ka yi kaza ko ka yi kaza, ba dai an ce ba, ka roƙi Allah ya rufa ma asirin ka ba da. Ka roƙi Allah, Allah kada ya kai ka ranan da mahaifanka za su nemi abin da za ka kasa masu. To naka kawai kai ta yi, ka yi iya abin da kake iya yi ko yaushe, ka nemo yadda za ka iya nemowa. In kana ganin kana da wata hanya ko ba abin a hannunka, amma akwai hanyar da in ka ɗauko ka ba su kana sa ran za ka samu mafita, ka yi, kuma ka roƙi Allah ya baka mafitan, kuma zai baka mafita bi idinillahi ta'ala. Saboda iyaye matsayinsu ba wasa ba ne, kuma duk abin da ka ba su in duniyan nan ka ɗauka su kutun ka miƙa masu baka biya ba, ka dai kyautata ka yi wani abu, amma kakka ce ya yi yawa, kakka kalli wani abu da za ka yi masu kai tunanin wannan ya isa fa ka yi masu da yawa. Kai dai ka yi abin da za ka iya yi, kai roƙi Allah kuma ya baka ikon ka riƙa yi, ka jure ka dage kai ta yi, kuma ya rufa ma asiri. Kuma in dai kana yin a haka ɗin, to malam Allah zai taimake ka, ka ga ba kai ranar da za ƙure ka ba. Ya fito? Ina ne? Saboda haka waɗannan mun gama dai na har gaba ɗaya, mu koma asali. Falamma arada an yabtish nam fa asbaha wa qawluhu fa asbaha fil madinati, ya ka wayi gari khaifan yataraqqab, ay fa asbaha Musa fi madinati Munf. Annabi Musa ya wayi gari a wannan gari na Munf, saboda a bambance kada wani ga an ce fil madina ya ɗauka wancan Madinatun Nabawiyya, ba ita ba. Asimatum mamlakatul fir'auniyya, wannan ita ce capital city na wannan gwamnatin wannan fir'auna, ita ce babban birnin fir'auna wannan Munf. Ay khaifan ay mimma qad yatarattabu ala qatlihi alqibti, saboda abin da zai biyo baya ta dalilin kashe wannan maqibti da ya taraqqabu, yana tako yana tunani al ahdathu madha ay tasfaru anhu, menene zai fito yanzu, me zai faru, me zai gani. Saboda haka wannan tufassaru anhu, ko menene za a fassara masa, me zai faru, a ce zai faru wannan alkhairi ne ko ba alkhairi ba. Fa idha alladhi yastansiruhu bil amsi, sai ga wanda yake taimakon nan, wanda ya taimaka na jiya, huwa al isra'ili, shine wannan alladhi talaba nasratahu ams, wanda ya nemi taimakon sa jiya, yastasrikhuhu, kuma yanzu yastaghithuhu, yana neman agajin sa kuma bi ala sautihi, da madauki sawan murya sama. Wa nazara ilaihi Musa, sai annabi Musa ya kalle shi, wa aqbala alaihi liyakhlusahu, kuma ya fuskance shi din dan ya kuɓutar da shi din, duk da haka qailan, amma yana ce masa innaka lagawiyyun mubin, kai dai mabannaci ne mai neman rikici. Ay ladhu gawaya, mai bata ne bayyana. Wal gawayatu al fasadu fil khalqi, shine banna cikin mutane, wa dini da addini. Li annaka ams qatalta wal yawm tuqatilu aidan, jiya kai fada da wani, yau ma kuma kana ƙara yi, kaga sheke ma fada ko shi ko da ya ji haka shi ma sai ƙoƙarin bari ya bauɗe. Walamma ay arada an yabtusha, a yayin da annabi Musa ya niyya, ai Musa billadhi huwa aduwwun lahuma, wanda shine abokin gaban, ya niyyan ya damƙai shi ma, huwa al-qibti. Qala al-isra'ili, sai dan uwan annabi mu, kaga wanda aka taimaka ko, sai kawai da ya ga haka sai ji tunda ya ji an mai wannan maganan sai ya bari ya sharri. Aturidu an taqtulani kama qatalta nafsan bil amsi, kana so ni ma ka kashe ni ne kamar yadda ka kashe mutum jiya? Saboda wannan baki ɗin ya sa abin da aka yi jiya, ai gaban wannan ne aka kashe shi. Daga fashi sai annabi Musa suka san yadda aka yi. Tunda kun gani mun karanta baya da annabi Musa ya kashe wannan kuskure ya faru, baki da ya mutu shi kaɗai ya tona ya shi kawai ya rufe shi, kaga shi ya sani ko. Saboda haka shi yasa wasu ke cewa kai sai dai mutum ya dogara ga Allah kawai. Mafi yawanci in ka ji an caka ma wuka a baya, wallahi ƙarshen ta wanda ka taimaka ne. Saboda kaga wannan yanzu shi fa su biyu suka san fa abin, su biyu suka san abin da ya faru a cikin abin nan ba.
Ya je ya taimake shi, kuskure ya samu an kashe Baƙibɗe, nan take ya tona yashi ya rufe shi. To kaga yanzu kuma ga wani Baƙibɗin suna faɗa, kaga ya tona asiri, ya ce ma Annabi Musa, ka aka kashe ni kamar yadda ka kashe mutum jiya. Shi ya san an kashe mutum jiya Baƙibɗe? Bai sani ba, amma shi ya tona yanzu, shi ya faɗi. Wani yana so ya bada ma abin nan bai tona asiri, haka zai zo da labari ya ce jiya jiya nan muka yi kaza, kaman wawa, amma yana sane da gangan yayi wannan ɓanna, yana so ya kawo ɓanna ko ya ɓata al'amura. Saboda haka shi ma sai ya faɗi wannan magana. Saboda haka kaga yanzu wannan Baƙibɗe, kaga ya ji labari, kaga shi kuma ba a kama shi ba ma, balle a ce wannan abun ya samu na jiya. In ya tafi me zai faru? Ya je ya gaya wa Fir'auna, ya ce yau yau ɗin nan mun ba ga abin da ya faru, amma na ji labari Annabi Musa ya kashe mutum jiya, ni ma yau ya so ma ya kashe ni, dan da ya damƙan kenan wannan labarin da na ji ni ma da haka zai man. Kaga labari ya ɓaci. Ta saboda haka sai ya faɗi wannan magana, ya ce a kai, saboda haka ne falamma shine nan aka faɗi, zo kama shi sai ya faɗi wannan magana. Saboda haka kai baka son wannan, ai an tadriba wa taqtula kama tasha wala takhafu uqubatan, kai zaka riƙa kashe mutane, ka doki wannan, ka kashe kowa yanda kake so, kawai baka tsoron azaba. Wa ma turidu an takuna minal muslihin, baka so ka zama daga cikin mutane masu kawo gyara, alladhina yuslihuna bainal mutakhasimaini, wanda suke sasanta tsakanin masu rikici su biyu. Qala al-isra'ili hadha li'annahu ay jabanun, saboda shi wannan ba Isra'ili nan ya faɗi wannan maganan saboda shi matsoraci ne. Wa khafa min hajamati Musa, ya ji tsoron kada Annabi Musa shi ma ya damƙe shi ladabtar da shi. Zannan annahu yuriduhu, ai dan yana yayi tunanin shi zai kama huwa. Walamma qadima lahu, ay min walamma ko walima qaddama lahu min alqawli, da kuma abin da ya faɗi masa na magana. Kaga ya riga ya gaya masa cewa innaka lagawiyun mudillun kai, saboda haka sai kawai ya ce masa abin nan ba, ko ya ce masa kai abin nan ba, ko ya ce kai gashi nan a turidu an wannan ma shi Annabi Musa ya gaya masa, ya ce shi kai maɓannaci ne, jiya kun yi faɗa da lagawiyun mubin, kai ga abin nan ɗinka. Saboda haka da ya ji an mai wannan magana, ya ga kuma an kai damƙa, sai tunanin shi za a kama. Walamma sami'a al-Qibti ma qala maqatiluhu al-Isra'ili naqalahu ila al-qasri. Shi wannan Baƙibɗe da ya ji labarin abin da wannan ba Isra'ili ya faɗi na wannan cewa jiya ma an kashe wani mutum, yau ma gashi an yi attempting a ƙara, sai kawai ya ɗauki abin ya kai gidan gwamnati. Wannan ko wannan abu ne ya nuna mana, wannan ya nuna mana gwamnatin Fir'auna tana da ƙarfi sosai, kuma ƙarfinta shine tana kulawa da al'ummanta. Tunda ku duba fa, mutum Baƙibɗe ɗaya aka kashe, amma yanzu da wannan ya kai labari, nan take aka ɗauki matsayi akan za a ɗauki mataki akan Annabi Musa. Bayan Annabi Musa fa gidan Fir'auna yake zaune, yarima ne fa a lokacin, amma gwamnati bata ƙyale shi ba akan cewa tun da jiya ya kashe mutum kuma yau ya yi attempting ala haddi qaulil qibdi, ya kamata gwamnati gaba ɗaya ta ɗauki mataki. Amma yanzu a kashe mutum 100, a kama 70, a kama ba kaza ba kaza ba kaza, sai ga abubuwan ga sunan. To sai dai mu ta tuba zuwa ga Allah kamar yadda na faɗi, mu nemi Allah tabaraka wa ta'ala ya mana afuwa, ya gafarta mana wannan musiba. Allah ka ba mu mafita akan wannan ibtila'i da muka samu kanmu a cikin. Ƴan uwanmu suna cikin wani hali. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala da tsarkin sunayensa da sifofinsa, wanda in an roƙe shi yana amsawa, Allah ka ba shugabannin nan hanyar da za su gane mafitar da za a yi maganin wannan musiba don tsarkin sunayenka. Ya fito? In Allah ya so abun ya samu magani, sai ba da mafita, kaga kamar an yi ruwa an ɗauke bi idinillahi ta'ala. Ai da can babu, to duk abin da ko babu kuma ya zo, to ai a ɗauke shi kuma wani abu ne mai sauƙi, komi wurin Allah yasir. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kawai shikenan an gama. Muna roƙon Allah ya ba mu mafita. Ya fito ko? Saboda haka shi gwamnati ta ɗauki mataki nan take akan ai maganin Annabi Musa na wannan labari. Wa kana min ummalihi, yana daga cikin ma'aikatan gidan sarki. Fajtama rijalul qasri bi ri'asati Fir'auna, saboda haka sai manyan gida suka tashi, parliament suka tashi, manya-manyan 'yan majalisa suka tashi a shugabancin Fir'auna. Nan take aka kira security meeting, aka zo aka ce a zo a zauna. Wannan wane ne wancan ɗayan da suke na can ƙarshe babban can na in rikici ya faru a ƙasa aka ce gwamnati za ta yi zama, ya sunan shi? Yawwa, shi nike nema, barakallahu fi. Council meeting ake yi, aka zo nan take saboda ga shugaban ƙasa, ga manya-manyan, an kira manya-manyan gwamnati. Banna fa ta fara faruwa, an kashe mutum jiya cikin ma'aikatan gidan nan, yau ma an yi attempting za a kashe wani, menene mafita? Aka zauna aka tattauna.
Shi kuma wancan mumin ali fir'auna kan ga dan cikin gida ne, dan yana da alaƙa da fir'auna, an ce dan amminsa ne. Saboda haka gidan gwamnati an yi mitin, an shirya ga abin da za a ɗauki mataki akan Nabi Musa. Shine ya gaya ma Nabi Musa. Ya fito ko? Saboda haka an zauna an yi mitin bi ri'asati fir'auna, ya tadawaluna ay alqadiyya, suna tattaunawa akan wannan matsala, wa yanzuruna ila zurufiha, suna kallon abin da ke faruwa, wa nata'ijiha, da kuma abin da za a fitarwa, ma ya tarattabu alaiha. Wa kana min jumlati rijalil mu'tamar, daga cikin manyan wanda aka yi taron da su a cikin wannan gida na Security Council meeting da aka yi, muminu ali fir'auna. Shi akwai wannan muminin na ali fir'auna, ana ce masa sunansa Hizqil. Hizqil aka ce sunan shi. Wasu suka ce wakila ismuhu Sham'an, wasu suka ce sunan shi Sham'an. Wa qala Daru Qutni, shi Daru Qutni yake cewa la yu'rafu Sham'an bishini illa mu'minu ali fir'auna. Ba san wani da ake ce ma Sham'an ba da wannan Sham'an bishin illa wannan muminin na ali fir'auna. Qalahu qala ath-Thalabi kana ibnu ammi fir'auna, shi dan baffan, wato abun nan baffan fir'auna ne shi wannan Hizqil ko kuma Sham'un, kama Sham'an ko Sham'an kamar yadda aka ce. Wallahu alam dai, la yadurruna ismu matan, mun dai mun san mumini ali fir'auna shikenan. Wa kana mu'minan, ya kasance mumini ne, yaktumu imanahu, yana ɓoye imaninsa. Fa ata Musa sirran, ya zo ma annabi Musa a ɓoye, li yukhbirahu bima yatimmu hayaluhu hiyaluhu, na abin da zai sa ya cika yadda zai dabara. Wa yansahu lahu bil khuruj min al biladi, ya nema annabi Musa nasiha ya fita daga garin nan. Wa huwa ma jaa fi qawlihi ta'ala fil aya 20, shine abin da yazo cikin wannan aya ta 20 ko 20 min hadha siyaq, na wannan jerin magana na nan ba ta 20. Saboda haka yazo yake cewa wa jaa min aqsal madinati, da aka ya taho daga can kololuwar gari, ya taho yana magana yana abun nan ɗinsa, I mean abadiha, yana nesa daga gari. Fa inna qasar al mulki kana fi tarf al madina, domin gidan gwamnati yana gefen gari ne, an yi shi wani wuri can. Wa hiya madinatu fir'aun, shine Munf, sunan wannan gari ne na fir'auna da ake ce masa Munf. Yas'a, yana sauri, fa masha bi sur'atin wa jiddin, ya taho da sauri yana tafiya sosai. Wantaha ila Musa, ya zo ya samu annabi Musa alaihi salatu wassalam. Fa qala ya Musa, yace ya Musa, innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka. Mutanen gari, manyan gwamnati, jiya an yi security council, an yi meeting akan cewa kawai ana ganin abin da ya fi shine a kashe ka kawai a huta. Fakhruj, ai inni laka minan nasihin, saboda haka ka fita daga garin nan, ina cikin masu yi ma nasiha, kada kai sakaki, ka fita da sauri ka nemi mafita. Qala ta'ala, sai Allah ya ce fa kharaja minha, sai ko annabi Musa nan take kawai ya bi garin nan. Kuma wannan yake nuna azamul himma, himma wani abu ne ba mutum ya tsaya na kimtsa kimtsa ba har a tadda shi. Ay min biladi fir'auna, daga wannan gari na fir'auna, khaifan yataraqabu, ay khaifan, yana tsoro, min alqatl, yataraqabu talaba, yana dakon kada a zo neman shi. Wa ma za sayahduthu lahu min najatin aw khilafihi, kuma yana tunanin me zai faru, zai tsira ko sabanin haka zai faru, aw khilafihi. Wa da'a rabbahu azza wa jalla qailan, anan ne annabi Musa alaihi salatu wassalam kuma ya roki ubangijinsa yana cewa rabbi najjini min alqawmi zalimin, ya Allah ka nisantar da ni daga mutane azzalumai. Wani zai iya tunani ya ce to ai annabi Musa ga laifin da ya, ga kuskure, to ai ya tuba. At-ta'ibu min adh-dhanbi kaman la dhanba lahu, wanda ya tuba daga zunubi kaman bai yi bane, balle kuma irin waɗannan babban manya manya daga cikin bayin Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda haka ai min fir'auna wa mala'ihi, daga fir'auna da mutanensa awwalan, wa min kulli zalimin ma thaniyan, ka nisantar da ni daga kowane azalumi na biyu. Farko nisantar da ni daga fir'auna da kuma mutanensa azzalumai. Na biyu ka nisantar da ni daga kowane azzalumi, kada in haɗa kai da azzalumi ko shi wane ne. Muna roƙon Allah ya taimake mu, mu ma ya tabbatar mana da wannan addu'a. Allah kada ka taimake mu mu goya ma azzalumi baya, ga masa gaskiya, mu masa nasiha, in ya ji fa biha wa ni'ma, in bai ji ba kuma mu roƙi Allah, Allah ya shiryar da shi. Al'umuru biyadillah, Allah shi yake da iko akan zukata. Zukatan nan suna hannun Allah tabaraka wa ta'ala, tsakanin yatsunsa aka ce yana juya su yanda ya ga dama. Yanzu yanzu nan zai iya shiryar da halakakke ya dawo na kirki, yana iya ɗauka kuma wanda yake kan hanya ya koma. Al'umuru biyadillah. Ya fito ko? Hidayatul ayat, abinda zamu koya na tarbiyya cikin waɗannan ayoyi masu albarka, na ɗaya shine shukurun ni'am. Yana da kyau a riƙa gode ma ni'imomi. In Allah ya ma ni'ima ka gode. Shugaban masu godiya yana abun nan, yana an yadda ko a gode, kowa ya ji, kuma ya haƙuri ko wani ya ce to kuma a yi haƙuri kuma a ƙara A yi sabaru, a yi abu da ɗin haƙuri, aka hada da su a ce yi mata ma na riga na an kulla masa aiki je sun fafata sosai. Suka ce ina aka zo, malama ta ce, Malama Fatima ta ce sam ita ce shugaban masu haƙuri, ita kawai ta wala waƙar take. To aka zo kuma ita ma ɗayan, ita kuma ta ce ita ma daga can kuma kaga ma aka yi sa'a, ita ma wanda ta ce kuma ita shukuru ta ɗauka can wajejen ku take, barakallahu take. Ai ta ce ina, ta ce ai shukuru kawai shine babban magana. Aka fafata jiya da ita ba ƙaramin kuma da gaske take ita ma. Da ma ta ce ko an batta ita kaɗai, ita ma za ta zauna kan kujerar kai kaɗai gayya. Ina kai kuma ka yaƙi gidanka sun biyo ka sun ce sabaru suke. Na ce ko ina kuke, suka ce sabaru. To Allah raba la sabaru gidan shi. Na wara ina ce to shi ke su waje sun kawo dalilai, sun kawo dalilai, suka ce a bari sai Allah ya kai wurare Alhamis a dawo, za su ƙara kawo hujjoji. Sai wata wata ta to za ka yi a ta yi su ba ta su ji kawai haƙuri shi ya fi ko abun lalle. Suka ce ina a yi haƙuri shi ne gaba. Shi ko malamin dama shi ba haƙuri yake magana cikin littafin, ya dinga kawo ya ce irin hujjojin shugaban masu haƙuri, ya ce ai shi haƙuri gaman ka kwatanta kai ne a jiki, in ba kai yaya? Suka ce kaji ko sai ce to wanda su ko suka ce ina ai su dole ba sai an yi shukuru ake samun komi. Kai ka ce kuna gaya masu sai kaɗai gayya da watakila ko dai saboda can wajen kai kaɗai gayya ba da makamai wajen unguwarsu. Ta saboda haka yanzu muna jiran su. Jiya sai da muka kai wajen ƙarfe 3:30 ana buga sai da tun da zafe ana fafata. Suka ce ina a jiya a fafata suna magana matan nan bin ma'anar kalma, in ka ji abin da suke faɗi sai ka abin sai ya burge ka, hujjoji da ayoyi fa su ba suke ta zubowa. A'a ce kai aikin babba ne. Ta saboda haka yanzu insha Allahu sai sati mai zuwa ƙara ina ne. Saboda haka wannan gode ma ni'ima babban abu ne. Fa Musa lamma ghafara Allah ta'ala lahu shakarahu. Annabi Musa yayin da Allah ya gafarta masa ya gode masa. Bi an ta'ahada lahu, kuma har ya ɗauki alkawari Allah ya kifa ila jambin mujrimin. Daga yau ma tun da dai aka yi mai wannan ba zai ƙara tsayawa gefen azzalumi bai taimake shi. Ruwiya an Ata, an ruwaito daga Ata, qila lahu, na'am nahar ne, an ruwaito daga Ata, qila lahu inna akhan li ya'khudhu bi luqmihi wa inna ma yahsabu binaku, ya ce bi qalamihi, ya ce kai din da bata ina kai kace ina jin yunwa wala inna akhan li ya'khudhu bi qalamihi, ko dan uwansa yana ɗaukan masa ay bi qalamihi, da alqalaminsa, wa imma innama yahsabu ma yadkhulu wala yakhruju, ay wa ma yakhruju wala iyala lahu walau taraka dhalika la taja. Na'am, a ina ku ba nawa babu, to sai dai in sa. Eh, gaskiya haka ne akwai. Inna akhalli ya khudhu bi qalamihi, ko ɗayan mu yana riƙe alƙalamin sa, wa inna ma yahsabu ma yadkhulu, yana lissafa abin da yake shigowa, wa ma yakhruju, da abin da yake fita, walahu iyalun, kuma sannan gashi yana da iyali, amma yana riƙe komi nashi kawai, yana tsanin lissafi ko tattali, yana riƙe kuɗi, ko an buƙaci wani abu bai ba da, ya riƙe alƙalamin sai rubuta. Mako bala'i dan mako ne shi, sufa gulu ne, rowa gare shi. Ya riƙe alƙalamin shi ya ta lissafin kuɗin shi da suka shigo da suka shiga, income and expenditure, kullum yana da yana bi ya ga ina kuɗi suka shigo, ina suka fito. Ya buɗe account ɗin shi kawai, duk inda suka shigo shi ya fi so kawai ta gasu da ta shigowa, amma expenditure ina ya riƙe kawai lissafi yake ina kuɗin su suka shigo, ina za su fita. Walahu iyalun, kuma yana da iyali. Walau taraka zalika la taja waddana, inda ya bar haka kuma da bai yi haka ba, to da kuma zai buƙatu kuma zai ci bashi. Faqala minar rasi, daga kai zai ci bashi daga kan dukiyar. Qala Khalid bin Abdul Qasari, ko qala amma taqra'u ma qala al-abdu salih, baka ji abin da bawan abin nan bawa na kirki shi yake cewa rabbi bima an'amta alayya, saboda abin da kai man ba yana godiya, kai ba za ka yi godiya ba. Ai falan akuna zahiran lil mujrimin, ba zan taimake shi ba, don haka ni ba zan taimake shi ba shi wannan abun nan ba. Ya fito ko? Ya kaga wancan shi Yana maganan cewa yanzu to ya taimaki wannan da wannan abun nan ɗinsa, ya taimake shi kuma a bashi ko abun nan ɗinsa, ya ce shi tunda yana yin waɗannan abubuwan baya ciyar da iyali, baya kaza, to shi ba zai taimake shi ba da wannan abun nan ɗinsa ba. Saboda haka wannan shine. Wa qala Ata: la yahillu li ahadin an ya'ina zaliman, bai halatta ba wani ya taimaki azzalumi, tunda wancan kamar irin wannan. Wala yaktubu lahu wala yashabuhu, kada ya abun nan ɗinsa, kada ya rubuta masa, kada ya raka shi ma wurin da zai wannan aikin. Wa innahu in fa'ala shay'an min dhalika faqad sara mu'inan lidh-dhalimin. In mutum ya haka to ya taimaki azzalumai. To yanzu inda mutane sun san wannan karatun, ya za a aikace wani ne ma ya sa ka kawai saboda kuɗi ko saboda za ka samu wani abu ya sa ka kashe wani, ko ka ɗauki wasu ka je ka kwashe mutane, wasu ga abun nan, wasu mutane ga kai abun ba iyaka, wasu ƙananan yara, wasu mata, wasu mutum ya kai su cikin daji a yi ta duka, mutum ya yi tafiya sai ya yi tafiyan awa 6 ko sama da awa 6 yana tafiya, bai taɓa yi ba. Wani kafin aka ya fashe da kuka kawai, ƙafafunsa duk sun kumbura. Wannan a ce kuma mutum waye ce wani ne ya sa shi wannan abun nan ɗin, to ai wannan ba daidai ba ne, babban kuskure ne. Zalunci zalunci ne, taimako akan zalunci zalunci ne, kuma goyon bayan azzalumi zalunci ne, ɓoye azzalumi zalunci ne. Sau da haka babu abun nan, ɓanna ne a cikin ƙasa ban ba. Sau da haka shi kun ga wannan bai ma taimake shi bai ba shi wannan ya ɗaukar masa alƙalami yana wannan rubutun ba zai yi ba, ba zai bar shi bai riƙa ɗaukar alƙalami abun nan ɗinsa ba. Sau da haka kada ya ɗaukar masa alƙalami ya riƙa rubuta abun da bai kamata ba ko ya amfani da shi. Ko biron ka ka ba da a ce maka wani zai ɓanna, ya ce ban aran biron ka nan zai ɓanna, kakka ba shi, ya sau nashi in zai yi, tunda kamar wannan shi ma alƙalamin nashi ya hana abin saye, a zuwa ne masa ɓanna da abu. Wa in fa'ala shay'an min dhalika faqad sara mu'inan lidh-dhalimin, in koye ɗaya daga cikin wannan to ya taimaki azzalumi. Wa fil hadith: yunadi munadin yawmal qiyamah, mai shela zai shela ranar kiyama, aina zalama wa ashbahu zalama, ina azzalumai, ina kamance wanda suka yi kamanceceniya da azzalumai, wa awanu zalama, da masu taimakon zalunci. Ku ji wannan magana. Hatta mallako minaku ya ce hatta mallaka lahum, ai har wanda ya masu fadanci, ya riƙa masu magana, ya nika abun nan ɗinsu, ya ba su tawada, ya buƙa masu tawada, hatta mallaka dawatan, har wanda ya kwaba ya miƙa masu abun nan, ina tawada da ake dangwalan nan, ya miƙa masu tawadan da suka dangwala wajen rubutun zaluncin. Aw bara lahumul qalam, ko kuma ya feke masu alƙalami, har wanda ya yi masu abun nan, ya kwaba masu abun nan, kamar yadda da ake matawada ko da ƙaro da wane ne da wane ne da wane ne, shine mallaka lahum da wata. Ya sunan shi ma? Zuge. Wanda ya masu zuge to. Ai ka gama faɗi fatin da kace zugen ka gama. Shine yadda aka yi da ƙaro, aka sa da wannan ƙaron da abun nan ɗinta aka haɗa aka yi, shine zuge. Wanda ya masu to wannan tawadar da za su amfani da ita su yi rubutu wajen zalunci. Aw bara lahumul qalaman, ko kuma ya feke masa alƙalami, ya zo ya ce za a yi rubutu kawai sai ya feke masa alƙalamin da za a ba da. Kamar yanzu dai a dunkule, tun da ma ba mu san wancan ɗin ba, mafi yawanci ba su sani ba, wanda ya ɗau alƙalami ya miƙa ma mutum, ko mu ce biro, ya ɗau biro ya miƙa ma mutum aka yi rubutun zalunci, to yana ciki. Ya fito? To balle wanda ya yi shi mubasharatan, shi ya je aikin ko ya je ya jawo wasu, ya gayyato wasu, ya naɗa su, ya zama shugaban su ma ai taɓarna, wannan duk abin da suka jawo yana kan shi ranar kiyama, har da shi. Ku daure ku gane karatun nan fa, kun ga na'am? Ya sani. To in ya sani, to bai sani ba? To ba sai kai taka tsantsan ba daga nan ka daina ba kowa? Amma in ka zo kai wata rana matsalar ka fa, wata rana sai na duro ma. Wata rana ana karatun da ba wasa ba sai ka ɗauke shi kaman wasa. Ba na kuma ya ƙyale wannan wata rana kana ganin kana ta shan sa'a ne saboda shekarunka. Akwai inda za a zo a ba da daman abin dariya ne, akwai inda kwata-kwata magana ce bil jiddi ake yi da gaske, to ba ta dariya ba ce ita. Kawai abin da ake nema a gane, a fahimta. Yanzu kana ganin waɗanda suke sa mutane suna kashe mutanen nan sai ka ce ba su sani ba? Na? Ba su san abin da ake ba? To ka gani, to duk wanda ya sa ya sani. To shi kuma alƙalamin da aka yi magana, me kai ka abota da wanda kake tuhuma mutumin banza ne ma har da zai samu alƙalamin ka? Ba ka sani ba kenan? Ai abota an gaya ma wanda za ka yi abota da shi, wanda kake masa kyakkyawan zato, kake masa kyakkyawan fata, Wannan kana abota da shi, in ka ga dama ma har ziyartar shi kana yi, shi ma yana ziyartar ka, saboda mutumin kirki ne. In ka je gidansa kuma ka saki jiki, in ka ga dama ya baka abinci ma ka ci, saboda ka ne masa fatan alkhairi. Amma wanda ka san kuma ba haka ba ne, an ce ka je ziyara gurin shi, an ce kai abota da shi, an ce kai hudda da shi ta hayar da zai samu alƙalamin ka ma ya rubutu. Aha. To amma maganan da ka faɗi din akan hanya ce, dariyar ce ta ɓata abin. Da ka ce amma mutumin da ya ɗau alƙalaminsa yana zaton wannan mutumin kirki ne, sai ya je ya yi rubutun abin da baka san me yayi ba da bironka, kaga wannan za a kama ka akan abin da baka sani ba. Shine rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana, ko kuma abin da ma ba mu sani ba ma gaba ɗaya, kaga kama mu da wannan, kaga ka huta. Yawwa, a ƙyale faɗan yanzu a gane abin da nake so in ce. Saboda haka dai abin da muke so na a gane, azzalumi da wanda ya kamanceceniya da azzalumi, wa wana zalama da masu taimakon azzaluman, hatta mallaka lahum dawata, har wanda ya masu zugen tawada ya ba su. To ba mu san, wasu ba san zugen tawada ba. Aw bara na aw bara lahumul qalam, ko kuma aka ya feke masu alƙalami. To da can alƙalamin fekewa ake, za a iya zuwa rubutun alƙalamin ya kare, a ce feko mana alƙalamin nan mu rubuta. Ka rubuta alƙalamin, ka ba da alƙalamin da aka rubutu aka kashe wani, ko rubutun da aka zalunci wani, ko rubutun da aka ɗebe ma wani kuɗi, ko rubutun da aka yi ma wani kaza, aka zartar da wani abu akan shi, kai ka ba da alƙalami. Fayajma'una fi tabutin min hadidin, duka za a tattara su ranar kiyama cikin wani akwati na ƙarfe. Jama'a ku gane karatun nan yana da gayatu ahammiya. Wanda duk ya taimaki azzalumi, ko biro ya bashi aro yayi rubutun zalunci, ko ya ɗebi kayan wani, ko ya cuci wani, ko ya sa a kashe wani ya rubuta aka bashi alƙalami, ko wanda ya bashi tawada ya dangwala, ko ya bashi alƙalami ya feke, ko yanzu a yau a biro, za a tara su gaba ɗaya da wanda ya yi mubasharatan, da wanda ya sa, da wanda ya ba da gudunmawa, ko wanda ya ba da kuɗi, shike financing masu laifi, suna kashe mutane, suna sayan makamai, suna kashe mutane. Wancan fa alƙalami ne, yanzu an ce alƙalami wanda ya ba da bindiga fa. Waɗanda ake zargi ana cewa suna daga cikin masu riƙe bindigan kuma a ba su kuɗi su ba da bindigan a kashe mutane fa, ba ana zargi ba haka? Ba mu sani ba, wallahu alam. In ma haka ne su suka sani, in ba haka ba ne kuma su suka sani. Amma dai akwai maganganu da ake faɗi irin haka ko? To shikenan a ce an kama wani ga waɗanda suke bashi, an kama wasu ga waɗanda suke bashi, ko masu ba da kuɗi su yi financing ɗinsu su samo kuɗi su sai makaman. Duk wanda ya yi wannan ɗaya daga ciki, in an ce wanda ya ba da bindiga, wanda ya ba da alƙalami ya shiga ciki, to wanda ya ba da makami fa? To idan mutum ya yi haka, ya ɗauki wannan makamin ko ya ɗauki wata gudunmawa ya ba da, kowace irin gudunmawa ya ba da ta aiɓanna, za a tattara su a ranar kiyama a sanya su cikin wani akwati gaba ɗaya, a kulle su a cikin akwatin nan. Fayurma bihim fi jahannam, sai a wurga su cikin wutar jahannama. Kun gane ko? Saboda haka kowa ya kiyaye Allah tabaraka wa ta'ala. Ka gani jahannaman nan fa yau muka yi karatu akai cewa wutar jahannama zurfinta in an ɗauki dutse aka jefa sai ya yi shekara 70 yana mulmulawa sannan ya kai ƙarshen wutan. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari cewa wata rana aka ce wata rana ya ba da labari suna zaune sai aka ji wata ƙara gom da ƙarfi. Annabi ya ce kun ji wannan ƙaran? Suka ce mun ji, sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce wannan ƙaran da kuka ji wani dutse ne aka ɗauka aka wurga shi cikin wutar jahannama. To tun da aka wurga shi nan yau shekara 70 kenan sai yau ya isa. To haka za a je a ɗaɗɗaure mutane a cikin wannan ramin kuma. To mutum ko ƙyale shi aka ce fito da kanshi, ya za a yi mutum ya fito? Allah ka tsare mu, Allah ka shiryar da mu, Allah ka ba mu fahimtar waɗannan nasoshi saboda mu kiyaye. Da haka duk wanda ya taimaki azzalumi, kun ji shirin da aka yi masa. Za a ɗaure su da shi da wanda ya zaluncin, da wanda ya ba da gudunmawa, da wanda ya taimake shi, ko ta biro ne da aka yi rubutu, balle wanda ya ɗau makami ya miƙa wa mutane. Masu ƙera masu makamai da bindigogin ne da ƙarafunan nan da ake yi da waɗannan, ba ana gani ana nuno su ba, da wasu tsitaka da wasu abu da suke kakkashe mutane, da wanda ya ƙera shi, da wanda ya shirya masu, da wanda ya koya masu, da wanda ya nuna masu, da wanda ya ba su kuɗi suka saya, duka haka za a tattara su ranar kiyama gaba ɗaya zuba su cikin wani akwati na ƙarfe a kulle. To yanzu wancan ramin na wuta ko ba a sa mutum a cikin akwati ban ya shiga ya masifa, balle sai an sa cikin akwati fa a kulle akwatin sannan a wurga su cikin jahannama.
Kalman da aka faɗi nan laqad dawa ay aslaha, wanda ya gyara tawadan, kamar wanda ya zugen da yake nan. Ya fito? Allah ka tsare mu, Allah ka fahimtar da mu, kuma Allah shirye da mu gaba ɗaya don tsarkin sunayensa. Abu na uku, luzumu iblagi dawlati min ahli al-fasadi wash-sharri fil biladi li himayatiha. Ani an anni ba min ba an na biyu na tsallake, na tsallake ko su usubatil ahmaq. Aka ce akwai mummu, in kana abota da wawa to zaka sha mamaki wata rana. Akwai mummunan sakamako wajen abota da wawa. Ina fata kun gane. Fa innal isra'ili ko li ghawayatihi wa humqihi, shi wannan ba isra'ilin saboda halakar shi da wawancinsa, huwa alladhi sabbaba mata'iba Musa, shi ya jama annabi Musa wannan dogon wahala da ya je ya sha tafiya daga nan zuwa Madiyan, daga garinsu, sannan ya je can har aka kaddara ya yi aiki abun nan ba. Kasancewa annabin Allah ne ya sha wahala dai aka saka mai kuma da wani abun da zai murna, dalilin nan kuma ya dawo ya samu matsayin da ya. Amma dai wahalar da annabi Musa ya sha ta dalilin wannan wawan ne. Don haka ana nuna mana mummunan aƙibar abota da wawa. In kana abota da wawa to zaka ga matsala. Ba wawa ko baka abota da shi, wasa kawai ka daina yi da wawa. In kana wasa da wawa sai ka yi nadama wata rana, saboda zai amfani da wannan wawancin nashi radda yake so ya gasa ma wata magana, sai ya wannan wawancin a ciki ya caka ma makami ma'anawi. Ba wasa da wawa, ka kiyayi wasa da wawa, ku kiyayi wasa. In ka gane mutum wawa ne to kawai kai da shi kada ran kada han. Ya fito? Shine zaman ka lafiya. In ko ba haka ba, cikin wawancin nan nashi zai ba kwabar da sai ka kwana tana damun ka. Ya fito? Ina ne? Na uku ko? Na uku, wujubun nushi wa badalin nasihati, wajibi ne kai. Luzumu iblagi dawlati an ahli al-fasadi wa sharri fil biladi li himayatiha. Wajibi ne idan mutum ya ga ana banna a gari, ya ga mutane ga wasu mabannata nan suna banna suna zalunci, to yayi ƙoƙari ya sanar da hukuma saboda kawai a kare wannan sharrin, a tare wannan bannan, a gyara garin. Ku duba ɗazunan muna magana aka ce wani shi ba a wata jiha, wai kawai an kama shi aka ce wai aika yara yake yi suna zuwa suna fafo mai kayan cikin wasu yara yana ci. Aka tambaye shi wai me yake ce, wai ci yake. To kaga duk yawancin ka kalli ɓannan nan sai ka ga fa akwai masu goya mata baya. Kwanaki an sa doka kada a riƙa yawo da abun nan ba, aka kama ga mata su suke ɗaure fetur a cikin leda su kukkulla kamar su sassanya a cikin jikunkuna kamar za su yi tafiya. Ashe daga nan in sun baro gari sai su yanke daji je su kai ma waɗanda suke kakkashe mutane. Wasu ma da bindiga aka kama su. In an zo da abin sai a sa mata, saboda mata ana ganin su ba za suna ma jin tsoron bindiga, ba za su yi wannan abin ba. Ba san matan sun riga zuciyarsu ta kekashe ba, ba su da imani. Abin da suke kallo kuɗi, sai a nannaɗe bindiga, nannaɗe abin nan a ba su kuma su tafi daji su kai. In an gamu da su ana ganin mata ne sai a ɗauka in an taɓa su za a keta hurumin mata, za a yi masu abin nan, za a yi masu kaza, za ba a in an gan su kawai a tare su a bincike su, saboda in larura ta zo ana yi ma mutane hukunci daidai abin da suka kirkiro na zunubi. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da wancan sahabi, ya sunan shi ma ran muka na Hatib bin Abi Balta'a, da ya zo ya rubuta sirri, ya rubuta takarda, aka aiki wata mata za ta zo Makka, sai ya rubuta takarda ya bata, yana gaya mata sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gaya manzon Allah ga wannan Hatib nan ya yi rubutu ya ba matan nan za ta je ta tona sirrinka. Annabi ya sa manyan sahabban sa, Ali bin Abi Talib yana cikin, na tsammanin da Zubair bin al-Awwam, ya ce a bita, aka bita, ya ce za ta je ta yada zango wuri kaza, kar ku yadda ku in kun fara tafiya ba ya da zango ba wani abu har sai kun cin mata kafin ta kai Makka. Haka kawai suka taho ba dare ba rana, malam suna tafiya, sai da suka riske ta a wannan wurin. Ana riskarta kuwa ta ce, aka ce ina takardar da aka baki? Ta ce ni ina ta waye ban ta? Ya ce ke sai dai ke ki ƙarya, annabi ba zai mana ƙarya ba, an baki takarda tana nan, ko ki fito da ita ko in tsiraitar da ke gaba ɗaya mai maki tsirara. Suka sassan kuma da gaske suke, dan wanda suke maganan nan ba sa wasa da yara. Ma'anawi, ki fito da takardar nan, mu mun san wanda ya gaya mana da gaske ke, in ba haka ba kuma mu tsiraitar da ke, mu cire maki kaya, mu nemo takardar nan. Da ta ja ka kawai sai ta daga ƙarƙashin gashin ta kawai ta zaro takarda ta ba su, suka koma suka maida ma annabi labari bai isa ba.
Kuma yanzu misali inda mu ne, yanzu ku kalli matan nan, takarda fa aka bata, ku lura da abin, amma bata buɗe takardar ta karanta ba. Dan inda ta buɗe takardar ta karanta, ba takardar kaɗai za a kwato ba, har da ita za a dawo. A ce in an batta ai za ta je ta ba su labarin abin da ta karanta a takardai. Kun gane magana? Ka kalli da aka bata kawai saboda amana, sai ta cusa takardar cikin gashi, bata ma dan inda ta karanta ta, ai annabi sai ya faɗi hadda abin cewa ta riga ta karanta takardar nan, naka in kun je ku kamo ta ku dawo man da ita. Amma da aka ƙwace takarda, ƙyale ta kai, dan bata san me ke cikin takardar ba, dan bata ci amana ba ita. Da mu ne fa, ta ina ai da takarda ta zo, ai ba ma wai takardar ba, kafin ma a je wurinta ta ma ba wasu labarin takardar. Ta ce kin ganni na yanzu muhimmin abu ne, tafiya ne, kuma an bani muhimmiyar takarda tana na cikin gashi na, zan je ga. Ta karanta takarda kuma ta ba da labari. Ka wala Allah ya tsare mu da rashin sirri. To dai wannan shine abin da ta yi. Wujubun nushi, saboda haka yi wajibi ne a yi nasiha, wa badalin nasihati, da kuma ba da nasiha. Fa mu'minu ali fir'auna ya'lamu salamata Musa min al-aibi. Shi wannan mu'minin ya sa annabi Musa bai da wani aibi, bai da wani abu, wa min al-jarimati, da haka da wannan laifin ba da gangan ba ne. Fa ta'ayyana lahu an yansaha Musa, saboda haka ya zama dole ma annabi Musa bi mughadarati al-bilad, ya baggarin nan, liyanju wa insha Allah. An gaya mana dama, yanzu ba sai mu ƙara ba, saboda ya tsira in Allah ya so. An faɗe ta. Walaysa hadha min babi khiyanatil biladi wa daula, wannan kuma bai daga cikin abin da za a ce ka faɗi asiri, ka yaudari gwamnati saboda ka faɗi asiri, ka yi wani abu. Wannan maslaha ce. Li'anna Musa min ahli al-kamal, saboda ai annabi Musa taimakon shi akai. Wannan ya nuna kenan idan kana cikin gwamnati aka shirya mugunta za a yi ma wani, kaga ba daidai ba ne, zalunta shi za a yi, ba laifi ka gaya masa dan ya ɗauki mataki. In zai ɗauki matakin ya ƙi zuwa wurin ne, ko zai ɗauki matakin ya canza wani abu, ko zai ɗauki matakin ya kwashe wani abu, wannan duk ana yin sa cikin abun nan. Wasu ne ma wani nasiha. Idan misali ka zo ka ga wani an shiryo mai wani rami zai faɗa, ka ce mai wane, akwai abin da aka shirya ma, za a zo a kwashe takardun nan na fayil ɗinka, abun nan ɗinka, don haka shawara ta, kafin a kwashe, ɗauka su duk kai photocopy, ka kai sauran gida ka ɓoye. Ma'anawi da aka radda aka tafke ka, kawai kaga ka fito wasu da su, ka ɗauke wasu ka ɓoye, kaga kai ka jiyo abin da ake shirya ne, ka zo ka bashi wannan shawara. In wannan aka yi wannan kuma shi mutumin kirki ne, ba abin nan ba ne. Hadha la yadurru, la'anna Musa, annabi Musa yana cikin mutanen kamala. Wa ma hadatha anhu ay kana min babil khata'i, abin da ya faru wato wannan daga cikin abun nan ne. Saboda haka fara fadahu wa madda ilaihi al, saboda haka yi ba annabi Musa agaji, ya taimaka masa, kuma ya bashi hannun taimako, in qadan min mautin ko min mautin muta'ayyinin, dan saboda tsoron kada ya zama yayi mutuwa wadda an ayyana ta, an ce za a yi, an gaya masa, an ce gashi nan. Na biyar, al-khawfu tabi'i la yulamu alayhi, tsoro na ɗabi'a ba a zargin mutum akan shi. Fa Musa alaihi salam qad khafa khawfan, kaga annabi Musa ya ji tsoro lokacin da aka yi masa wannan magana. Wannan saboda haka adda bihi ila al-iltija'i ila rabbih, wanda ya ja ya koma ya fake ya koma wurin Allah tabaraka wa ta'ala biddu'a, yana roƙon Allah. Fada'ahu wastajaba lahu, Allah tabaraka wa ta'ala ya roƙo shi annabi Musa ya koma ya roƙi Allah, wastajaba lahu, kuma Allah ya amsa masa. Walillahi alhamdu wal minna, dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala. Muna gode ma Allah tabaraka wa ta'ala. Akwai na har nan da aka yi magana na biyu da aka ce min qawlihi fa asbaha ay fil madinati khaifan yataraqqab, shi ne abin da aka yi wayi gari yana cikin Madina yana jin tsoro, yana taka tsantsan ga ta ina abu zai bullo. Wa naktafi bi hada. Na'am. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا كن لنا ولا تكن علينا. اللهم يا واصل المنقطعين أوصلنا إليك.
اللهم ربنا لا تفضحنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك. اللهم استرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم. اللهم اغسلهم بالماء والثلج والبرد، نقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وجازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم اغفر لنا إذا سرنا إلى ما صاروا إليه. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.